الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Kuma shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe da ke ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya sanya masa a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo wannan majalisi na nesa ko na kusa, su zo su karantar da mu abin da ba mu sani ba, su tunatar da mu abin da muka manta a ƙarƙashin karantarwar addininmu na musulunci. Yau ma kamar kullum, Alhamis 23 ga watan Muharram, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Agusta a kalanda ta miladiya 2023. Allah ta'ala cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da gabatar da darussa daga bakin maluma kamar yadda muka saba. A inda a yau muke tare da malumanmu guda huɗu waɗanda za mu kasance tare da su cikin ikon Allah da yardarsa da kuma rahamarsa. Hannun dama na da hannun haguna akwai likitoci guda biyu na addini da kuma na asibiti. Akwai doktoci guda biyu, sannan akwai shehunai kuma guda biyu. Zan fara da doktan da ke hannun dama na, wato Dr. Abdulmajid Muhammad Umar. Akramakallah, assalamu alaikum. An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ɗalibai kuma? To Allah ya taimaka.
Masha Allah.
Bayansa akwai kuma likita bokan Turai, likita na asibiti, wato Dr. Hassan Bala Salihu. Dokta, assalamu alaikum. An zo lafiya?
Lafiya kalau.
To majinyata kai za a tambaya ba ɗalibai ba.
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya.
Amin ya rabbi.
Sannan shehunanmu guda biyu, akwai Sheikh Saleh Muhammad Yaqub. Karmakallah, assalamu alaikum. An zo lafiya? Wannan fiska ba baƙuwa ba ce, har ita kanta wannan fiskar, duk da dai da ana ganin ta a Madina, ta dawo Najeriya. Ta zauna a Najeriya yanzu haka, yanzu babu wata kafa ta yaɗa shirye-shirye na addini wacce ba a ganin wannan fuska. Alhamdulillahi, Allah ta'ala ya ma rayuwa gaba ɗaya albarka. Malaminmu na ƙarshe shine a Sheikh Nasir Abubakar Saleh Al-Madani. Akramakallah, assalamu alaikum. An zo lafiya? To ya ɗalibai da muhadarori da ake ta shiryawa nan da can? An ce gobe ma akwai wata da za a je. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Waɗannan malamai guda huɗu gaba ɗayansu sun zo ne domin su karantar da mu abin da zai gyara tarbiyyarmu, su karantar da mu abin da zai gyara mana ƙwaƙwalenmu, su karantar da mu abin da zai sa mu samu zaman lafiya, su karantar da mu abin da zai sa jikunanmu su yi lafiya. Maudu'inmu na yau shine illolin shaye-shaye. Illolin shaye-shaye. Za mu fara da shaye-shayen domin sai an san me aka sha sannan a san illar abin da aka sha. Ko Ko ba a gaya maka ba yanda abubuwa suke faruwa, dole a matsayinka na mutum mai hankali ka san akwai gudunmuwar abubuwan da suke kawar ma da mutane hankulansu kafin wasu abubuwan su faru. Yanzu lokaci ya yi a wannan zamani da wasu daga cikin samarinmu sun wuce a gaɓar ɗaukan ƙwaya a sha ko a kunna ma wani abu na maye wuta a zuƙa. Yanzu sun kai munzalin da sun zama likitocin kansu, suna ma kansu allura ta maye. Kuma wani abin da zai bada mamaki shine allurar nan ta maye ba wai maza kaɗai ba, har mata su ma suna ma kansu wannan allura. Ban sani ba ko ilimin allura ne ya yawaita ya je ko'ina har kowa ke yi likita, ko kuwa su suka samar ma kansu wannan ilimi na yi ma junansu allura. To wannan babbar illa ce. Sannan abubuwan da suka shafi ƙwace wayoyin mutane a hanya duka suna da gudunmuwa na wannan harka ta shaye-shaye. Sannan hatta abubuwan da suke faruwa a dazuzzuka da wasu daga cikin mutane da sukan zauna a dazuzzuka su kuma shigo cikin gari su ɗibi mutane su tafi da su, duka suna da abin da suke sha wanda ke kawar musu da hankali kafin su aiwatar da abin da suke aiwatarwa. Fatanmu gaba ɗayanmu Allah ta'ala muke roƙo ya shiryar da mu, ya gyara mana halayyarmu, ya gyara mana zuriyarmu, ya gyara mana al'ummarmu. Za mu fara da Sheikh Saleh ya karanta mana ko ya mana bayani akan da farko ma tukunna me ake nufi da shaye-shaye a mahanga ta shari'a. Me shari'a ta kira a matsayin shaye-shaye? Wani abu ne idan mutum ya sha shi shari'a tana masa kallon abu ne da aka ba sa suna na shaye-shaye wanda kuma yake da matsayi da suna a shari'ar musulunci? Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Muna ma yan uwa masu kallon mu da sauraron mu barka da saduwa a wannan lokaci, da kuma muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya raya mu har zuwa wannan lokaci. Sannan muna gode ma wannan kafa ta TV mai albarka da ke yaɗa shirye-shirye na wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi addini da kuma rayuwa, da kuma shi mai ɗaukar nauyin wannan shiri wanda kullum baya gajiyawa wajen ƙoƙari wajen ilmantar da al'ummar musulmai musamman na arewan Najeriya. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi, ya haɓaka dukiyansa, ya ma 'ya'yansa albarka.
Amin. Amin. Amin.
Yadda tambaya da Malam Abdulrahman ya yi akan abin da ya shafi mai kayan maye a mahangan shari'a. Kayan maye abubuwa ne masu yawa da suke sa maye.
Na'am.
Idan muka kalli wato shari'a ya nassanta akan abin da ya shafi giya, wanda Allah Maɗaukakin Sarki a aya ta suratu Ma'ida da ya zo haramta abubuwa da ita giyar ya fara: innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibu, sai ka fara da ita giya. To kenan shi addinin musulunci a lokacinsa mafi yawa abin da aka fi sha a yi maye shine giya, sai kuma abin da ya shafi tsimi. Shi yasa sai hadisai suka zo cewa suka dunkule abu, duk wani abu da ke gusar da hankali sunansa wato abun da ke sa maye, kuma a shari'a haramun ne. Shi yasa ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, abin da ke gusar da hankali mai yawansa to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Kenan ko da mutum ya sha hankali bai gushe ba saboda ya sha ɗan kaɗan, tunda illan haramta shi shine gusar da hankali, to shi kansa wannan ɗan kaɗan ɗin da bai kai kila gusar da hankali ba shi ma haramun ne.
Na'am.
Ake cewa mafi yawa ummul khaba'is, wato uwar laifuffuka, shine abin da ya shafi maye.
Na'am.
To kenan duk abin da zai iya gusar da hankalin mai hankali, wannan sunansa kayan maye, kuma haramun ne a shari'ar musulunci ta kowane irin nau'i na abun sha ko abinci ko abin haɗiyewa ko abin allura, ta kowane nau'i aka sana'anta shi. Idan dai in mutum ya sha zai gusar masa da hankali, to wannan abun sunansa wato kayan maye, shine almuskir, kuma.
Kuma haramun ne a shari'ar Musulunci.
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Abdulmajid, su wane ne suke ta'ammuli da waɗannan kaya na maye? Bari in buɗa ma tambayar. Wato jinsin maza ne suka fi ta'ammuli da shi ko jinsin mata? Sannan cikinsu kuma matasa ne ko kuwa har da waɗanda shekaru suka fara kama su?
To, bayan bayanin da malam ya yi, gaskiya a ta'ammulinmu da muke yi da mutane da bayin Allah, wato da farkon al'amari an fi samun wannan matsala a wurin matasa maza. Matasa maza masu tashi a shekarun baya duka-duka bai wuce shekara 1, 2 ba, za ka samu sai yaro ya kai shekara 15, 17, 20, 20 da wani abu, za ka samu ya samu kanshi a cikin wannan yanayi. To amma a cikin wannan shekaran ta ƙarshe-ƙarshen nan mun samu da yawa za ka ga yara 'yan shekara 12, 13, 14 maza suna ta'ammuli da kayan maye. Wannan shine abin da ya fi yawa. To amma kuma har wa yau bincike na kwanakin nan da muke yi da kuma ta'ammuli da mutane da muke yi, sai muka samu abin da ke faruwa a wurin yara mata matasa yana ƙoƙari ma ya zarce na abin da ya shafi yara maza matasa.
Ɓangaren shaye-shaye.
Ƙwarai kuwa. Saboda yaro namiji wasu lokuta yana da ƙarancin damuwa da sa abu a rai. Ita kuma 'ya mace duk inda ka ganta tana da ɗaukan abu da girma da kuma ɗaukan damuwa. So wannan ta sa aka samu adadi masu yawa da suka san kayan maye, sai suke ta ƙoƙarin jawo junansu a matsayin wannan shine zai gusar miki da damuwanki da duk wani abu da ke damunki. So wannan ta sa yanzu aka samu adadi mai yawa cikin yara mata suke ta'ammuli da kayan maye. To kuma abin bai tsaya a nan ba, bincikenmu da mu'amalarmu da mutane har wa yau ya nuna mana cewa wasu daga cikin mata ma a gidajensu na aure sun haihu, suna da 'ya'ya, kuma suna ta'ammuli da kayan maye. So abin ya riga ya zama wani irin masifa, duk da cewa ana samun dattawa manya cikin maza su ma masu yi, amma adadin su bai da yawa. To amma wannan category ɗin guda uku da na lissafa, gaskiyar magana babu kamar shi. Matasa maza da matasa mata da kuma mata wanda suke cikin gidajen aure da kuma waɗanda suke da shekaru, wataƙila sun taɓa aure ya mutu ko wani abu makamancin haka. Waɗannan category ɗin su ne suka fi illantuwa da wannan matsala babba.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu Sheikh Nasir, mun samu labarin kuna da ƙungiya da take ƙoƙari wajen shiryar da al'umma da nuna musu illar wannan harka ta shaye-shaye da kuma ƙoƙarin sanya su a hanya. Ya zuwa yanzu ita wannan ƙungiya taku, wanda dukan ku nan kuna daga cikinta, kuna daga cikin mambobinta, me kuka iya ganowa wanda shine musabbabin shigan waɗannan jinsuna da Sheikh Abdulmajid ya ambata, wato samari da matasa da ma matan aure cikin harkar shaye-shaye? Me kuka iya ganowa?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abin da ya shafi wannan matsala ta shaye-shaye, kai tsaye ba a iya ɗaukan wani sababi guda ɗaya da za a iya cewa shi ne sababin da ya haifar da matasa maza da mata suke faɗawa cikin wannan matsalar. Domin da abin da ka ɗauka a matsayin shi ne sababi, to za ka je kuma ka samu wanda shi baya cikin wannan matsalar kuma ya faɗa cikin wannan. Galibi da akan ce talauci ne, in aka shiga unguwar al'umma ta talakawa sai a ce ai talauci ne ya haifar, saboda talauci ana ta haifan yara cikin talauci sun zama 'yan shaye-shaye. To amma shigar mu cikin wannan al'amarin sai muka gane cewa haɗarin shaye-shayen a cikin kuma 'ya'yan masu hali mawadata yana neman in baka ce daidai da daidai ba, ba za ka ce wannan ya fi wannan ba. Saboda mun haɗu da waɗanda suke cikin gata, iyakar gata a rayuwa. Za ka ga yaro yana cikin Rayuwa duk ƙasashen duniya da kake gani, zaka ji mahaifin shi ya ce an kai shi ƙasa kaza, an kai shi ƙasa kaza. In ga yaron da aka ce an kai shi wuri kaza, an kai shi wata ƙasa, an kama mai gida, an ɗeba mai ma'aikata, an saman mai direba da yake kula da shi, da malami ma profeso a jami'a da yake kula da shi a wannan gidan. Amma kuma har yanzu ɗin yana nan a wannan harkar ta shaye-shaye kuma bai daina ba. Kuma malamin da aka ɗauka profeso a ƙasar ana biyan shi kowane wata. Ƙwarewar shi wai a kan wannan ɓangaren ne na tarbiyyantar da yara. Psychologist ne takassus ɗin shi, wai saboda ya saita yaron, amma aka gama biyan wannan kuɗin, ga kuɗin gida a ƙasar da aka kama, ga kuɗin shi kula da yaron da rayuwar shi, amma abin yana nan yadda yake. To idan ka shiga za ka gane cewa ba talauci ba ne. Wasu kuma da za ka ji suna cewa wadata ce, 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan shugaba su ne suke faɗawa cikin wannan. To shi ma sai ka ga in ka ga waɗannan ɓangaren na talakawa sai ka gane ba wannan ne sababin ba. Kenan sababin bai da alaƙa da talauci, ba shi da kuma alaƙa da wadata. Idan sai a nemi wani sababin daban. Idan za a iya dubawa, a iya kallon abin ta tushe, a iya sama mai wata matsaya guda ɗaya, to baya wuce cewa babbar matsalar da take haifar da faɗawa cikin waɗannan matsalolin shine rashin samar da tarbiyya ta addini ga waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya. Domin duk wanda suke da tarbiyya ta addini, duk talaucinsu za ka samu sun samu kariya daga faɗawa wannan matsalar. Duk waɗanda suke tarbiyya ta addini, duk wadatarsu, za ka ga Allah ya kare su daga wannan matsalar. Kenan babban sababin shine rashin kulawa da tarbiyya ta addini a cikin gidajenmu a wannan zamanin, shine babban abin da ya jefa 'ya'ya zuwa ga wannan mummunan ɗabi'ar ta shaye-shaye.
To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, likita zan zo kanka dan ba lokaci kaɗan, ya haƙuri likita. Akramakallahu Sheikh Saleh, tsakanin ‘ya'ya ko mu ce matasa da suka fito gidan ko unguwannin talakawa da kuma matasa da suka fito gidajen masu hali, da ma mata da suka fito daga unguwannin talakawa da mata da ke zaune a unguwannin masu hali, su waye suka koya ma wasu shaye-shaye a binciken ku? Su waye malaman wasu?
To wannan a dunkule zan iya cewa kowa malamin kansa ne a ta waɗannan ɓangarorin guda biyu. Domin za ka ga wasu ɗin ko da ma ba wata harka da take haɗa su, in ma ta makaranta ko ta zamantakewa ko ta maƙwabtaka, duka babu wannan. Sai ka ga kuma amma dukkansu sun faɗa a wannan. In ka tambayi kowa sai ya gaya maka abokinsa ne kila wanda yake ɗan uwansa wajen ko mawadacin ko kuma talaka, a nan ne ya koyi wannan abun sha tun yana ƙarami. To ina gani a yanayin zamantakewa, iya bincikenmu, ba wanda yake malamin kowa. Kowa ya koyi abinsa da kansa ne gwargwadon yanayin da ya taso a wannan, wato bi'an da ya taso, kuma mutane da ya haɗu da su a irin mutane da masu sifa, masu yanayi irin nashi. Za ka ga wasu ɗin ma ba a nan Najeriya suka koyi abun sha ba. Kila an tura su England ne ko irin su Malaysia ko irin su ƙasashen waje, a can suka koya. To kaga wannan shi kaga ni wadata ne ta kai shi har ya koyo wannan shaye-shaye. Wasu kuma suna rayuwa a angoyi irin namu ghetto ɗin, kuma a nan bai taɓa zuwa ko ina ba. Komai nashi a nan kuma a nan ya koya. To
Sannan dai akwai ɓoyayyun shaiɗanu.
Yawa, akwai ɓoyayyun shaiɗanu, kaman yawa akwai forces da su suke koya ma, domin in ka kalli yanayin yadda ake tunkuɗo kayan maye a jihohinmu na arewa, to za ka gane akwai wasu mutane da suke bayan wannan. Domin ba zan manta ba, akwai wani malami a jami'ar a BUK da ke Kano wanda abokinmu ne, muna aiki da shi a wannan ɓangare. Kuma shi ma ɓangaren da yake kenan kula da ƙwaƙwalwa, psychologist, kamar yadda Nasiru ya faɗa, Dr. Salisu Rogo. Ya yi wani bincike akan a ƙarƙashin office ɗin United Nations Office on Drug and Crime a 2019.
Ya cewa jihohinmu na arewa guda bakwai, North West, su ne suka fi shan kayan maye. Ce a Najeriya akwai mutum kusan 14.3 million mashaya tsakanin shekara 15 a wannan research nashi zuwa 64 suke shan kayan maye. Amma kaso mafi yawa a waɗannan jihohi, in ka kalli jihohin za ka ga duk mu Hausa Fulani ne, Musulmai ne, mu muka fi yawa kuma a arewa. To sai ka ga akwai manufa. Idan ka kuma ka koma ɗaya ɓangaren, ka ga yadda NDLEA ko custom suke kama kayan maye da ake tunkuɗo shi zuwa waɗannan jihohin. In ka ga irin wato cin hancin da mai kayan yake bayarwa duk ya fidda wannan kayan ya zo ya saida, za ka ga ba riba yake nema ba. Akwai wata manufa. Domin an samu kwantena da aka je da tramadol wanda aka ba da cin hanci dala 220 don a fito da ita. In ka calculating dala 220, sai ga wani kuɗi zai iya saida wannan abun har ya fidda wannan kuɗin.
Dala 200?
200,000.
Yawwa.
Dala 220,000 aka ba da, har custom sai da suka nuna wannan kuɗi.
Dala dubu
220 domin a fito da wannan kwantena ta fito da ita Najeriya a saida, kuma arewa da aka kawo ta.
Don a saki wannan kwantena.
To za ka gane akwai wato wasu mutane da suke ɓoye wanda aikinsu kawai yadda za a lalata ƙwaƙwale, domin hankali shine babba a cikin mutum. Shi yasa kullum Allah ya magana sai liqaumi ya'qilun, liulil albab, liulil absar, la'allakum ta'qilun, domin da hankali ake amfani a samar da mutum, mutum kuma wanda ya bambanta da dabba. To idan aka ɓata hankalin matasa masu tasowa, to wannan al'umma ta gama yawo kenan, ba ta da tunani da za su yi domin ta samu ci gaba. To akwai wannan abin nan, shi yasa kaga kowane ɓangare akwai. Kuma za ka ga idan aka ce to wane ne ya fi hatsari, to sai ga masu hali shaye-shayen da yaran su suke shi ya fi hatsari akan waɗannan mutanen da suke yan talakawa.
Saboda mene?
Saboda yanayin yadda suke shan abunsu da kuma irin Tasu ta fi tsada, tasu kuma ta fi zama kaman ashe haɗaka ne na ƙasa da ƙasa.
Tasu ta fi tsada.
Sa'an nan kuma yanayin yadda suke sha, su suke komawa har allurar, domin alluran tana da tsada, ba kowane talaka yake iya ma sayansa. To za ga na talaka na naira 20 20 ne, su kuma nasu irin mai tsadan wanda ya fi kowane hatsari. Irin waɗannan abubuwa duka suna cikin wanda in zaka kwatanta a wannan taƙaice wannan.
Allah ya sauke. Dr. Abdulmajid,
Na akaramakallah.
Wasu na cewa suna ba 'ya'yansu tarbiyya, don haka ba laifinsu ba ne. Amma daga lokacin da suka aiki ko suka kai yaran nan makaranta, a can ne suke ɗauko tarbiyya ta shaye-shaye. Wannan magana haka take?
To, a wani ɓangare za a ce akwai ɗan wani percentage na gaskiya. Akan samu idan society ya lalace, ya shafi wanda ya sa hannu.
Idan al'umma ta lalace kenan.
Yawwa, idan al'umma ta lalace zai iya shafan wanda ba ruwan shi. Amma dai galibin zato shine wato matsala tana faruwa ne daga sakaci na iyaye. Misali, idan mutum yana da kusanci na gari mai kyau tsakanin shi da ɗansa, suna da fahimtar juna, yana samun lokaci ya zauna da ɗan shi. In shi bai da lokaci, mahaifiya tana zama da shi. To akwai lokacin da ɗanka zai samu sabon abu a cikin rayuwar shi, ranan da ya samu wannan canjin, a ranan za ka sani. To amma wata al'umma muke fama da ita a yanzu wadda take da'awan tana tarbiyya, amma ba tarbiyyan take ba. Menene da'awan tarbiyya? Yanzu duk gidan da aka ce da mahaifi da mahaifiya babu wanda ke da lokacin 'ya'ya. Ko hadisi suke magana da shi ko aya in sun yi magana, wannan ba tarbiyya ba ce. Wani malamin tarbiyya yake cewa gaskiya kawai in kana so ka koya ma ɗanka, sai kai ta maimaita ta sama da sau 500. Kullum sai ka mai magana akan gaskiya kafin a samu wata rana ya ɗauka. To haka ake tarbiyya. To mutumin da bai da lokaci kuma ba yi da wani wato tsari da ya yi akan ɗansa, kuma yana da'awan ya masa tarbiyya, kuma ya yi mamakin ɗansa ya canza bayan ya je makaranta, wannan babu wani abin mamaki a ciki. Ko kuma mutum yana da'awan yana ma ɗansa tarbiyya, amma ɗansa bai da wurin kwana a gidan shi. Kamar yadda muka bincike tare da su malam, muka gano galibin yaran nan, musamman ɓangaren talakawan, za ka samu cewa ba su ma da ɗakin kwana. Ko mutum yana da'awan yana ma ɗansa tarbiyya, shikenan sarkin wa'azi shine, watakila shine limami a abin, amma ɗansa bai da kwanon abinci a gidansa. Saboda haka wannan baƙar yunwan da wannan damuwan, ɗan zai samu canji a cikin rayuwarsa har abin ya zo ya shiga jikinsa ba tare da mahaifin ya sani ba.
Saboda shi ma daɗi yake ji in bai gan shi a gaban shi ba, saboda ba zai matsa mai akan abinci ba. Yawwa, to kamar yadda malam ya ce, za ka samu da'awa ake yi na cewa ana tarbiyya, amma magana ta gaskiya shine mutane ba su ma fahimci me ake ce ma tarbiyya ba, ballantana ma su gane cewa sun yi ko ba su yi ba. Kuma abu mai sauƙi, ai akwai dalilai na zahiri da za mu fahimta. Mu ɗauki misali yanzu, ba daga cikin manyan mutane akwai gwamnoni ba, akwai sanatoci, akwai duk manyan mutane. Ka duba ka ga rayuwar iyayensu, su sun fitar da su sun zama masu ilimi, sun zama jagorori a cikin al'umma. In ka binciki iyayensu za ka samu ba wani kwalin kirki suke da shi ba, amma suna nan sun tsaye a kansu a lokacin da suke tare da su.
Ba don zurfin karatu
Ba don zurfin da karatu ba. In ka kalli iyayensu mata, za ka ga mutane ne masu lokacin kulawa da su waɗannan wanda suka zama gwamnonin. To amma yanzu sai muke tunanin cewa akwai wata dabara da wayo da za mu yi, shine mu biya kuɗin makaranta, a kwashe ma yaron mu lokuta, a je a haɗa shi da makaranta. Mu kuma mu ci gaba da yawo na neman kuɗi da yawo na business da waye, ba uba ba uwa ba wa kowa ya fita fafutukan kuɗi. To a nan wurin kuma wai sai mu ce mun yi iya ƙoƙarin mu. To kaga ai fahimtar ma tarbiyyar ma ban fahimce ta ballanta ba mu ce wai an canza mana yaro. So mu muka canza ƴaƴanmu.
To Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Nasir, ɗan kwanakin na ko wasu abubuwa da suke faruwa, ma kira su sababbin salo ne ko me za mu kira su? Wato yanda mata suke ɗaukan wuƙa suna sossoke mazajensu. Shi ma wannan yana da alaƙa da shaye-shaye, Sheikh Nasir?
To, musamman a irin wannan yanayin, idan ka kalli halin da aka fito a baya da kuma yanayin da aka samu kai a yau. Da farko dai za ka iya cewa an ci mu da yaƙi ta kowane ɓangare. Mu a matsayinmu na musulmi a arewacin Najeriya, yaƙi ya riga ya ci mu. Abinda Dr. Abdulmajid yake magana a kai cewa tarbiyya ba ta yiwuwa sai da wanda zai tsayu a kanta. Wanda kuma wannan yanayin an riga an rusa shi a cikin al'ummarmu. Mun gamsu dukanmu akan cewa mu fita mu nemi abinci ya fi mana ƙima fiye da mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Da haka za a tashi a gida da safe, uba ya fice, uwa ta fice, 'ya'ya ana neman kai da su, ya za a yi da su. Yanzu iyaye sun kasa zama a matsayinsu na mazaje. A da a baya a arewa in aka ce wane namiji ne, ma'ana mutum ne da yake iya riƙe gidan shi, yake iya riƙe iyalan shi, mata tana zaune a gida komai za a yi mata na rayuwa. Yanzu kuma an juya al'amarin, ana so a maida wai namiji shine ka fita ita ma ta fita, wannan shine namiji. Sai zama 'ya'yan an bar su a tsakani kawai suna su ba sama ba ba ƙasa ba. Ba a danƙa su, su ba a hannun makaranta ba, su ba a hannun iyayensu ba. Kawai makarantar da kowa yake nema, ina ne makarantar da zai je ya kwashi 'ya'ya ya kai ya zube musu, sai da yamma a ɗauko su in an dawo. Da haka karatun ma kanshi da ake kai 'ya'yan karatun na neman kai ne. Ana karatu ne na neman kai.
Wato yaro ya ɗan nisanta da su.
Don haka ya nisanta, saboda inda lokacin da za su fitan nan kada ya zama yana cikin matsala, yana wurin wasu a ajiye a makaranta. Shine kawai manufar. Ba wai manufar shine wace makaranta ce mai karantarwa, mai ilimi, mai tarbiyya, ba wannan ake kallo ba. Ina ne in aka kai shi ƙarfe 7, sai ƙarfe 7 ko 6 za a je a ɗauko shi da yamma, in mun dawo ofis ni kuma na dawo kasuwa ni a zo a haɗu da su. To wannan shine rayuwar da ake yi. To duk lokacin da rayuwa ta koma yanzu rayuwa ce tsakanin musharaka ake yi, ba rayuwa ce ta zamantakewar aure ba, tarayya ake yi. Kai ka nemo, ni ma in fita in nemo, mata ta nemo, miji ma ya je ya nemo, a haɗu. Shi kuma a ƙa'idar namiji bai yiwuwa ke kina fita kina nemowa, ni ma ina fita ina nemowa, sai in zo mu zauna in ce kuma komai in miki. To daga nan ne za a fara samun matsala. Nan ne matsala za ta fara shigowa.
Yanda kike zuwa kina samowa ki zo ki yi, kuma shi ba zai iya fitowa ya ce ke ma a raba ki ɗauki wani ɓangare ya ɗauki wani ɓangare ba.
Tunda shari'a bata ce haka.
Tunda ba a ce haka a shar'ance ba, kuma shi ma yana jin wani ji da kai da ba zai iya fitowa, amma a aikace dole zai nuna fa haka za a yi. Amma kuma ba za a iya fitowa a ce haka za a yi ba. To ba za a taɓa zama lafiya tsakanin mata da miji ba. Idan babu zaman lafiya ɗin nan kuma, wannan shi yake haifar musu da damuwa, musamman a ɓangaren mata. In ta yi ƙarfin da za ta iya cewa a rabu, kowa ya je ya kama harkar shi, tunda yanzu ita ma ta samu ƙarfin kanta. Dama Allah ya ɗora shi a kanta ne saboda wannan damar da yake da ita na ya kula da rayuwarta, ya ciyar da ita, ya tufatantar da ita, ya ba ta wurin zama. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. To wannan dukiyar da kake zuwa ka nemo ka ciyar, shi yasa aka fifita ka a kanta. To yanzu kuma ita ma tana da nata, yanda kake da shi haka take da shi. Da haka ba ta jin fifiko a kai, za ta iya makanta komai. To don haka za ta iya jin cewa yanzu ta wadatu daga barin namiji. Daga lokacin da mace ta wadatu daga barin mijinta, daga lokacin ta zama mai zaman kanta, ko da bata fito ta ce yanzu ita mace mai zaman kanta ba ce, yanzu mace ce mai zaman kanta. Don haka yanda za ka yi mata magana, ita ma haka za ta yi maka magana. Yanda za ka yi mata tsawa, haka ita ma za ta yi maka tsawa.
Cewa ke jagorancin
Saboda ba wani shugaba a ciki. Abin da aka ɗora maka na shugabancin ya sa ka zama shugaba yanzu babu shi ma, ita ma tana da nata.
To akramakallah,
To wannan zai iya sawa duk wani abin da zai iya faruwa a tsakaninku a iya samun irin wannan matsala. In kuma ka nuna ƙarfi, ka nuna fin ƙarfi, za ka sa ta a damuwa. Idan ka sa ta a damuwa, wannan shine da yawa agalabin mata yake kai su da fara wannan shaye-shayen. Yanzu kina cikin damuwa, mijinki ya sa ki a ƙunci, ya hana ki sakat, to ai akwai abubuwan da ake ɗan samu ana kwantar da damuwa. To daga nan sai a fara sa su a harkar shaye-shaye. Da haka in tana cikin baƙin ciki da damuwa, ka sa ta a damuwa, sai ta ɗan sha, ta ɗan samu kwanciyar hankali. To daga nan sai ta zama ƴar ƙwaya a cikin gida. To kaga wannan duk lokacin da aka zo aka ce ta kashe mijin, wannan ba wani abun mamaki ba ne. Domin yanzu yana rayuwa ne da wani lokaci akwai hankali a jikinta, wani lokaci kuma dabba ce. Kamar yadda ita ma in tana rayuwa da ɗan shaye-shayen haka ne, wani lokaci tana rayuwa da mutum, wani lokaci tana rayuwa da dabba, don haka ba abin da ba zai yi ba. Akwai abubuwan da mazaje masu shaye-shaye suke yi ma matayensu na munanan abubuwa, amma galibi bai bayyana sosai. Duka da cin mutunci da abubuwa galibi bai kaiwa dai zuwa ga kisan kamar yadda ake a ce Yawwa, ake cewa mace ta kashe mijinta.
Su ba su ɗaukan wuƙa su kashe su.
Amma irin wannan munana, akwai matar da ta zo da kanta nan rabin kan a fashe. Ba ya ma ya fashe ba, wurin ya riga an aske wurin, ba gashi ba komai. Wannan ta cire kanta nuna mu cewa wannan wurin kawai saboda yanda mijinta yake kama kanta ne yana gwara ta da bango in ya sha, in ya bugu. Kullum in ya bugu sai ya zo ya mata wannan duka. Kuma yanzu buga mata kan nan da yake da bango, yanzu ƙwaƙwalwarta ta fara samun matsala. Ba ta iya gane abubuwa yanzu, sai ta riƙe abu an jima minti kaɗan ta manta. Kuma ta kasa komawa gida. Me yasa ta kasa komawa gida? Lokacin da za a yi auren an kawo wannan maganar ga iyayenta, ta rufe ido ta ce ai sharri ne.
An gaya mata tana yana shaye-shaye.
An yi, an yi, yana shaye-shaye, ta ce ita ina, ta rufe ido su sai ta aure shi. To iyayen suka ce to in kika aure shi duk wani abin da ya faru ba ruwanmu, ta ce ta yadda. To yanzu ga azabar da take sha saboda wannan shaye-shayen, ba za ta iya komawa zuwa ga iyayenta ba. To mazajen suna yi ma matan da yawa, amma bai kaiwa zuwa ga kisa.
Da yake shi ba kisa ba ne.
Amma na matan abin da yasa yake kaiwa zuwa ga kisa, saboda ita mace ba ta da wani abin da za ta iya yi. Ba ta da wata mafita ne. Yanzu ta riga ta aure shi, ta shiga, ta zama matar shi. Wataƙila ta je gida an kore ta, an ce kada ki sake zuwa. Ƙarya kike yi, ko kuma a'a da gaske ne shi yana zuwa yana ba iyayen wani abu, ba za su taɓa yadda ma a raba wannan auren ba. To hanya ɗaya tal take da shi na rabuwar auren shine ta kashe shi.
In dai ba kisan nan ta yi ba, to ba za ta iya fita daga wannan ƙangin ba. To shi yasa kake ganin matan suna kaiwa zuwa ga kisa. Ko dai su suna shaye-shayen da za su iya kisa, ko kuma matsalar rayuwan ba su da inda za su rinƙa zuwa suna sauke damuwarsu ana lallashin su, sai ya sa to fa hanya ɗaya muke da ita shine mu rabu da wannan mutum.
A saurare su.
Iyayenmu sun ƙi yadda a yi saki, shi kuma an ce ya saki ya ce ba zai saki ba. To meye mafita? Mafitar kawai shine ta kashe shi ta kuɓuta, sai ta yi amfani da wannan mafi munin mafitar sai ta kashe shi. Da haka ba dole ba ne ya zama shaye-shayen shi yake haifar da kisan. Zai iya yiwuwa akwai shaye-shaye, amma galibi matsalolin zamantakewa ta aure shi yake haifar da kisan mata ga mazajensu.
Ko ba kisan ba, wasu lokutan kuma akan yi wani abu da yake kama da wulaƙanci. Ko shekaran jiya wani ya kira ni yake cewa suna rigima da matar, kawai sai ya ji ta wanka masa mari.
Haka.
Wataƙila ka iya cewa kamar yadda malam ya faɗa, ko tana shaye-shaye ko kuma matsin rayuwa ya sa ta mare shi.
Haka.
To amma dai yanda shi kuma ya ji taku sai bai rama marin ba. To bari mu dawo zuwa ga likita. Dokta, Sheikh Nasir ya yi bayanin cewa akwai magunguna da wasu mata sukan sha idan hankalinsu ya tashi don ya kwantar musu da hankali. Shi a ƙa'idance wannan maganin akan sha shi ne don kwantar da hankali ko kuwa akan sha shi ne don wani abu daban?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sheikh Abdulrahman, kamar yadda su malam suka yi ta bayani a baya, a harkan shaye-shaye sai very complex, abu ne da yake da wahalan yin bayani ta hanya ɗaya. Amma a likitance mukan dube shi ta hanyoyi da dama. A mafi a'ala shine likitanci yana lura ne da lafiyar ɗan adam. To ita kuma lafiya, a yadda ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta lafiya, ko mafi da turanci a ce World Health Organization, ta ba da ma'anar lafiya shine lokacin da mutum yake da cikakken abin da muke gaya mashi physical health, wato lafiya na abu da ka iya gani na jiki, mental health, wato lafiya na ƙwaƙwalwa, da kuma social well-being, wato yanayi na rayuwar ɗan adam ya zama na cewa yana tafiya daidai. So idan ya zamana akwai ɗaya daga cikin wannan da yake da matsala, so ba a ce mutum yana da lafiya. So shi yasa a likitance lafiyan akan duba gaba ɗaya. So me yasa shaye-shaye yake da matuƙar muhimmanci a ɓangaren lafiya? Saboda yana taɓa duka wannan guda uku.
Me malam ya taɓa uku ɗin a Hausance don ban su fito fili ba.
Na.
A warware su.
Turanci ne.
Na'am.
Hausa ne sai mun yi sai a hankali. Abin da na farko shine abin da ya shafi lafiyar jiki na ɗan adam, gaba ɗaya jikin ɗan adam. Yawwa, gaɓoɓin ɗan adam ne, a idon shi ne, kunne ne da sauran Lafiya ta zahiri da ka iya gani.
Lafiya ta zahiri kenan.
Lafiya ta biyu shine lafiyan ƙwaƙwalwa, wato abin da ake kira shi mental health.
Hankalinsa.
Mutum yana iya, yawwa, ka gan shi a ido a bayyane lafiyan shi ƙalau, amma da ka yi magana da shi yana furta bakin shi za ka gane ba shi da lafiya. So wannan lafiya na biyu kenan. Na uku kuma shine abin da ya shafi yanayi na yau da kullum na mu'amala. Wani yana da lafiyan jiki ɗin, yana da lafiyan ƙwaƙwalwa, amma wataƙila ba shi da lafiyan aljihu, ko ba shi da yanayin aiki ko zaman lafiya a gida ko a unguwa ko kuma a gari da sauransu. So duk lokacin da ya zama na cewar akwai matsala ɗaya daga cikin waɗannan, to ɗan adam ba shi da cikakken lafiya. So shi shaye-shaye yana taɓa duka wannan guda ukun. Da ita physical health ɗin, da na mental health ɗin, da kuma social well-being duka yana taɓawa. So menene damuwa? Kafin na zo na amsa tambaya ɗinka.
Kana shimfiɗa ne.
Ina shimfiɗa ne. Menene dan damuwa? Shi shaye-shaye baka cewa ga abu guda ɗaya da ke kawo shi. A likitance a farkon shaye-shaye mukan kalle shi ta fuskar morality, wato yanayi na tarbiyya kamar yadda su malam suka yi ta bayani. Rashin tarbiyya a gida, a unguwa ko kuma rashin addini da sauransu. Amma da zaran ya kai wani mataki kuma, so mukan bar ɓangaren tarbiyya mu kalle shi a matsayi na ciwo. Domin yadda yake lalata ƙwaƙwalwar ɗan adam, yake haifar mashi da ciwo ta ɓangarori da dama. Sannan kuma me ke jawo shi? In ana maganar me ke jawo shi, mukan dube shi ta abin da muke gaya mishi biopsychosocial. Wato mukan dube shi ta yanayi na halittar ɗan adam. Biologically yadda ɗan adam aka Allah ya halicce shi a ƙwaƙwalwan shi da sauran jikin shi.
Na ɓangaren gado, mukan dube shi ta psychological, wato yanayin da ɗan adam ya samu kanshi da yadda shi yake kallon al'amura na rayuwa gaba ɗaya, da kuma social context, wato environment ko kuma yanayin community ko kuma ƙasa da ya taso. Duka wannan guda ukun sukan haifar da matsala na shaye-shaye. Wani da yanayin ɓangaren gadon da ya yi ne, wani zai iya shan taba sau ɗaya sai ya zama ba zai sake sha ba. Wani in ya sha sau ɗaya ya dinga sha kenan wataƙila har ya mutu, ba za a rabu ba ko da yana so a rabu, saboda yanayin halittan shi da Allah ya mishi. Wani zai shiga matsala na rayuwa, psychological kenan da muke magana, zai iya yi wa kanshi faɗa, ya iya gane hanyoyin da zai bi mafita, ya yi haƙuri, ko ta harkan addini ko ta harkan yanayin tarbiyya da makamantan haka. Wani da zaran ya shiga matsala, so sai ya nemi abin da zai sha domin ya kwantar mashi da hankali, kamar yadda malam ya faɗa. Akwai kuma social, wato yanayi na yau da kullum na yanayin anguwa da kuma yadda abu ke faruwa. Me yasa shaye-shaye ya yawaita? Shi ma yana da nashi amsa ɗin. A likitance, idan ɗan adam yana tasowa, matashi ko matashiya, ƙwaƙwalwan shi bata kai wani mataki na yanayin ginuwa ko development ba da zai iya tunani da kanshi. Har sai mutum ya kai kamar shekaru 25 ko makamantan haka. Shi ne yake samun daman da zai samu wani abu da muke gaya mashi neocortex a ƙwaƙwalwar ɗan adam, wanda shi ke ba wa ɗan adam dama ya yi tunani na consequence, wato na yiwuwar menene zai faru idan na yi abu da kaza. Idan na yi abu da kaza yana da muhimmanci, idan na yi abu da kaza zan iya samun faɗuwa ko na ci riba. Sai ɗan adam ya ƙi. Ni da kai da za mu yi abu za mu ce, to shin abun nan yana da amfani ko ba shi da amfani? Idan ɗan adam yana matashi, yana shekara 10 sha kaza har zuwa kusan shekara 20 da sauransu, wannan ɓangaren ƙwaƙwalwan bai developing ba, wato bai girma, bai haɓaka ya kai matakin da ɗan adam ke iya yin wannan tunanin ba. Shi yasa matasa da yara sukan yi tunani ne da wani ɓangare na ƙwaƙwalwa da Allah ya yi, muke gaya mishi amygdala. Shi wannan ɓangare na ƙwaƙwalwa ɗin shi kuma baya tunanin consequences, baya tunanin wato menene zai faru idan na yi abu da kaza. Yawwa, sakamakon in na yi abu da kaza me zai biyo baya. Saboda haka shi wannan ɓangare da yara suke amfani da shi, yakan yi acting impulsively, wato idan abu ya taso kawai zai aikata ne, ko da sakamakon ba shi da kyau. Yakan yi abu ne don ya burge, kamar yadda yara suke yi. Ya ga ana yi, to shi ma bari ya yi, ya ji me ake ji. Shi yasa za ka ga yawanci matasa ne suke fara wannan harkar. Bincike da aka yi ya tabbatar da cewar mafi yawanci kusan kashi 79 na waɗanda suke fara shaye-shaye suna farawa ne daga shekara 12 zuwa shekara 17 a rayuwarsu. In ka ƙara zuwa shekara 25, kusan kashi 92 na zuwa ko da biyar waɗanda suke fara shaye-shaye suna fara kafin shekara 25 na rayuwarsu. Saboda wannan ɓangaren na ƙwaƙwalwa ɗin bai haɓaka sun samu wannan tunanin ba. Shi yasa irin wannan faɗakarwa take da amfani domin iyaye ɗin su ƙara kula da yaransu da tarbiyya. Mafi yawancin yara wani lokaci suna farawa tun a primary school, wasu kuma tun a junior secondary school kafin su girma. To, shin abin da ake sha, kamar yadda malam ya yi magana, don ya kwantar musu da hankali, yana kwantar da hankalin? Wannan ba amsa ce ta cewar yana kwantarwa ba. Shi mai shaye-shaye ba happiness yake samu ba. Yana a turance akwai bambanci tsakanin happiness da joy ko pleasure.
Tsakanin farin ciki da kuma jin daɗi.
Da kuma jin daɗi. Yawwa, to su suna sha ne domin jin daɗi ba don farin ciki ba. Shi yasa mutum yanzu yana cikin baƙin ciki zai sha don ya tunanin zai manta, amma daga baya kuma yana gamawa sai damuwar ta ƙara dawowa. Me yasa? Saboda yadda Allah ya yi ƙwaƙwalwa, idan abu ya faru na farin ciki ko na yiwuwar abin da zai faranta ɗan adam, akan yi releasing, wato akan samar da wani sinadari da zai sa ɗan adam ya ji daɗi a yanayin rayuwar shi. So mafi yawancin waɗannan ƙwayoyin da ake sha da suke haifar da wannan matsalolin sukan sa a angizo wannan sinadarin ta yadda lokaci ɗaya ɗan adam zai ji yana cikin farin ciki da walwala, zuwa wani lokaci kuma sai abin ya na ɗan wani lokacin ne.
Na ɗan wani lokacin
Me yasa ɗan adam yake aikata abin da yake aikatawa ko kuma baya son dainawa? Ko da ya manyanta, mata da maza manya da suke wannan shaye-shayen ba su dainawa saboda ko suke aikata abin da ba su kamata ba. Abin da Ƙwayoyin shaye-shaye suke fara yi wa ɗan adam, kamar yadda ƙwayan HIV yake ruguza garkuwan jiki. Shi abin da yake fara shi ne ya ruguza wancan ɓangaren da yake ba ɗan adam iko ya yi tunani. Shi yasa sai ka ga wanda yake shaye-shaye yanzu ya samu kuɗi, yana jin yunwa ba zai ci abinci ba, zai je ya sayi kayan maye. Idan mai aure ne ko mai yara, ya san gidan shi akwai matsala amma baya tunanin su, saboda wannan ƙwayoyin sun ƙwace wancan ɓangaren, wannan cortex ɗin, wannan daman da Allah ya yi wa ɗan adam na ya yi tunanin sakamakon aikata abubuwa. Sai mutum ya koma kamar yaro a baya. Wancan ɓangaren da da yake aiki a na amygdala ɗin, wanda shi ke controlling, wato shi yake ba wa ɗan adam daman yin abubuwa na yayi ba tare da tunani ba, yayi don ya burge, yayi ko me zai faru ya faru, yanzu ya koma baya. Shi shaye-shaye ya ƙwace wannan ɓangaren ƙwaƙwalwan ɗan adam da wannan wancan gurin ya maye gurbin shi.
Ya maye gurbinsa.
So amma suna sha ne ba wai don jin daɗi ba, sai suna sha ne dai don su samu wannan yanayin walwala ɗin na ɗan wannan lokacin.
Na ɗan wannan lokacin.
Wanda da an sha zuwa wannan lokacin, an gizo wannan abubuwan da muke gaya mashi, endorphin da enkephalin su dopamine, suna nan da turanci da yawa. Sai ɗan adam ya ji wannan daɗin, wanda bincike ya nuna cewa shi yasa zaka ga mai shaye-shaye bai damu da abinci ba, idan mai iyali ne baya damuwa da iyalin shi. Don yadda za a angizo shi idan ya sha wani abin maye ya kai sau fiye da sau 10 idan ya ci abinci ko kuma in ya je ya sadu da iyalin shi a wurin jima'i da makamantan haka.
To amma ai a dokta, asalin magungunan wasu daga cikinsu magungunan tari ne. Ya aka yi maganin tari ya koma maganin da ke bugarwa?
Saboda a cikin maganin tarin akwai abin da ake ƙarawa wanda shi yake haifar da wancan matsalolin da muka faɗa a baya. Yawwa, su akwai yadda ƙwayoyin shaye-shaye suke aiki daban-daban. Akwai yadda aka karkasa su. Akwai wanda muke gaya mashi depressant, wanda su danne yanayin aikin ƙwaƙwalwa suke yi. Shi yasa wasu idan suka sha sai kaga sun kamar sun nutsu, dan sai su mai da komai baya tafiya yadda yake slow, saboda sun yi depressing, wato sun kwantar da yadda yanayin aikin ƙwaƙwalwa yake. Wasu they are stimulant, wato sukan ƙara ƙarfi da yanayin yadda aikin ƙwaƙwalwa yake. Yawwa, so shi idan ɗan adam ya sha shine sai kaga wani yana ta faɗa, yana ta wannan rashin hankalin da duka kamar yadda ya faɗa, da zagi da kuma tashin hankali. Wani kuma in ya sha babu ruwan shi da kowa sai kuma. So shi wannan maganin tarin asali akwai magani, sai akwai kuma abin da ake ƙarawa ɗin wanda yana iya haifar da wancan. Gwargwadon yadda aka sha zai iya bada magani, idan an sha gwargwadon wani yanayi kuma zai haifar da matsala.
Wato in aka sha shi fiye da kima sai ya tashi daga magani, sai ya koma
Aka sha shi sai tashi daga magani, sai kuma ya bada matsala.
Ya koma abin da ke kawo maye.
Sosai.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Za mu dawo gare ka, Dokta. Sheikh Saleh, ga wata tambaya ɗaya bari raba muku uku. Wasu na yawanci matsalolin shaye-shaye akan raba ma gidaje guda uku. Akwai gidan iyaye, akwai al'umma, akwai gwamnati. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Bari Sheikh Saleh ya mana bayani akan alaƙar da ke tsakanin taɓarɓarewar tarbiyya wacce ta haifar da shaye-shaye da kuma iyaye misali. Wace gudunmawa ce iyaye ke badawa har yara su samu kansu wajen wannan mummunan tarbiyya ta shaye-shaye?
To, kamar yadda bayanai suka gabata, wato rashin fahimta kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, meye ma tarbiyya? Domin akwai abin da Larabawa suke cewa faƙidu shai la yu'tihi, wanda bai da abu bai ba da shi. A kullum ina misali da misali lokacin da mutum ka kalli al'ummanmu zai kiwon kaji misali, ko zai kiwon kifi, za ka ga kafin ya yi kiwon kifin nan ko kajin nan ya nemi mutumin da ake kira consultant, masani akan wannan ɓangaren, yadda zai gaya masa yadda zai tafiyar da waɗannan kajin ko kifin tun suna ƙanana, wani iri yanayi ya kamata su kasance lokacin da za a canza ruwa, irin abincin da za a ba su lokaci kaza, yanayin da suke buƙata na sanyi ko zafi, duka waɗannan abubuwa sai ga ya neme shi saboda yana so ya kiwo waɗannan kajin ko ƙwaƙwalwa, wanda in bai bi waɗannan ƙa'idojin ba, in bai yi wasa ba, sai ya hasara waɗannan abun da ya kawo.
Masani a wannan fannin.
To kallon ƙwaƙwalwa irin na mutum wanda zaka mutum zai haifi yara misali ya zuba, wanda Na za a ce za ana cewa na'ura mai ƙwaƙwalwa. Na'ura mai ƙwaƙwalwa mutum ne ya yi ta. Kenan nuna kwakwalwar mutum ya fi ta wannan na'ura. To za ka haifar da kila waɗannan mutane yara kusan 10 a gabanka, amma baka taɓa karanta wani littafi ba ko Qur'ani yadda za ka tafiyar da waɗannan yara, yadda za su samu ƙibla da rayuwa ingantacciya akan abin da ya shafi zamantakewa nasu, yadda za su gane kaza da kyau, kaza ba kyau. Tun daga nan za ka gane kenan akwai damuwa, domin a al'ada iyaye su suke sa, wato suke sa yara akan turba, su taso su san cewa inda za su nufa, inda suka fito, inda suke, inda za su nufa. Shi yasa ko addinin shi aqida, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowane wanda za a haifa akan haife shi ne akan aqida. Iyayensa ne suke canza masa wannan aqida da Allah ya halicce shi akai zuwa ko ya zama ba Yahude ko ba Nasare ko mai bautan gunki. Kenan to haka ma duk wanda aka haifa yaro za a haife shi ne kwakwalwansa abin da ke kira safi. To duk abin da ya yi tunani Ba komai, duk abin da yake tunani kawai zai yi shi, sai an nuna masa kaza da kyau, kaza ba kyau.
ba komai cikinta.
To iyaye ne ke da wannan wato gudunmuwar da za su iya bayarwa. To in ba su san yadda za su mai kyau ba da mara kyau, kamar za ka ga Malam Nasiru ya magana makaranta, wasu sai su ɗauka kawai ka biya ma ɗanka makaranta kawai shikenan ka gama ba da tarbiyya, sai ka je na cewa ina gama komai. Na taɓa samun wani case na wasu yara wanda sun kawo daga wata ƙasa, karatu suke, dukkan su university suke, kuma courses manya-manya suna university. To amma abun mamaki ko alif ba alif ba ba su iya ba. Shi babban mutum ne wanda sananne ne a ƙasar nan da zafa sunan shi, sai ya zo ya same ni samo masa malami, ga yaran su sun dawo hutu, da mota ma suke zuwa, su suke tuko kansu su kawo kansu. Suna wata makaranta Canadian University da ke Dubai, suna karatu a wurin, sun iya turanci da sauransu, amma babu ko baƙaƙe ba su iya ba. To da na haɗa su da malamin da zai karantar da su, abun ya gagara, ba za su iya karatu ba saboda yanayin yadda suka ɗauki rayuwa. To da ƙarshe dai na buga ma shi mutumin, yana rayuwa a Abuja, sa ce to fa gashi malami yana kawo mun complaint, mun zauna da su sau ɗaya sau biyu mu consulting ɗinsu akan yadda za su sa duk tunanin su ya dawo karatu, har yanzu an kasa samun natija. Sai ce mu malam ka ƙyale su kawai, ni na yi abun da zan iya yi. Misali dukkan su ba wanda bai wuce shekara 20 da a wannan lokacin ba, bai san alifin ba'un ba, amma ɓangaren tarbiyya yana cewa ya gama abin da zai, saboda ya kai su Dubai kila karatu. To kaga wannan tunani, wannan mutum ne mai wayo, dan boko, ya riƙe babban matsayi a ƙasar nan, abin da shafi gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya. To amma har yanzu bai gane me nauyin da Allah ya ɗora masa da zai sauke. Domin lokacin da wani uba, kamar yadda tarihi ya tabbatar, ya kawo ƙaran ɗansa gaban Umar cewa bai masa biyayya. Umar ya sai ɗan da aka kira shi sai ce, Umar, shin ɗa yana da haƙƙi a mahaifinsa? Umar ya ce eh. Sai yaro ya ce, don Allah wane ne gaya mu wa'annan haƙoƙin Umar? Umar daga cikin abin da ya faɗa na farko shine uba ya zaɓo mace ta gari wanda zai aura, wanda za ta iya tarbiyya wa'annan ƴaƴan. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya sa masa suna mai kyau, sa'annan ya koya masa addini, shine koya masa littafin Allah. Ɗan sai ce, ya Umar, ubana bai yi ko ɗaya daga cikin wa'annan ba. Sai Umar ya ce, a ce kai ka fara saba masa kafin ya saba maka. To kaga kenan iyaye su dawo su gane ma meye tarbiyya, shine ba wai ka ba yaro abinci bulbul, kaya kullum a wanke, ga duk abin da yake buƙata a supermarket a siyo masa ba shi. Wasu sun ɗauka shine tarbiyya, ce ai ɗana ba abin da ban masa ba. Ba shi ba ne. Akhlaq shine babban abu.
To a wannan gaba, a akramakallahu, uban da yake shan taba, taba kawai yake sha, ba wiwi ba komai.
Na'am.
Yaya za a yi ya ba 'ya'yansa tarbiyyansu su guje ma shaye-shaye?
To shi kaga su ma daga cikin wayannan, wani malamin mu a Saudi ya ba mu labari ce wata mace mai wayo da take so ta hana mijinta shan taba. Sun yi aure, suna son juna, suna da sai suka samu haihuwa wata yarinya, har ta ɗan girma ta yi wayo sosai. To ita ta yi duk hanyoyin da za ta bi ta sa mijinta ya daina shan taba, yaƙi. Shikenan wata rana da ta ji mijin yana dawowa, sai ta yi sauri ta samo ashana sai ta kunna. Bayan ɗiyar ta girma sai ta sama ɗiyar a nan wurin. Baban ya shigo, ta taro shi kawai, suna shigowa sai ya samu ɗiyar tana riƙe da taba a hannunsa, kusan faɗuwa yayi. Malamin yake ba mu labari, ya kalla ya ce me ce to abin da kake yi ne abin da take gani kullum. Tun daga rana Ya daina shan taba. To kaga kenan idan misali wannan rayuwar in mutum yana yin abu, kaga yaro yana son kwaikwayo, ko na miji ne, in ya ga uwa tana sallah tana lulluɓi, sai ya ɗauko shi ma sai ya yafa.
Ba tare
da ya tantance ba. Shi duk abin da ya gani muhakati ne yake, don kwakwalwarsa lokacin yana so ya yi abin da ya ga wani yana yi. To duk abin da ya ga uba yana yi, yana abin nan. Wannan shine wato sakaci na iyaye wajen tarbiyya, shine babban abu. Amma abin da ya fi ban tsoro, Malam Abdulrahman, baka bani topic ɗin ba, a samu gwamnati, hukuma, misali wanda ya kamata, wanda suke misali ko gwamna ko wani babban mutum da ya rantsuwa da Alkur'ani zai riƙe amana al'umman da ke hannunsa, kaga kuma shi ke supporting ɗin a sha maye, shine wanda ya fi zama hatsari.
So wannan ita ce tambayar da zan mashi dokta.
Na.
To.
Dr. Abdulmajid, Wasu na cewa al'umma, wato yanayin zamantakewa shi kanshi yakan taimaka wajen gyara yaro, ko ya gyara tarbiyyarsa ko kuma ya ɓata tarbiyyarsa.
Na'am.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wasu na cewa har da gudunmuwar wasu manya, kamar yadda Sheikh Saleh ya fara yin bayani. Daga cikinsu kuma akwai waɗanda ake zargi 'yan siyasa. Idan lokacin harkar siyasa ya zo, ana zargin su da kansu ma sukan sa kuɗi su saya su raba. Me malam zai ce kan haka?
To, a ɓangaren abin da ya shafi al'umma, wato akwai buƙatan, kamar yadda malamai suka yi bayani, akwai wasu kalmomi wadda zaka kalmomi ne amma mutane ba su tantance ma'anoninsu ba. Ballantana ma su fara action ko aiki da wannan kalmomin. Misalin tarbiyya da aka ba da, baki san tarbiyya ba, ka san tarbiyya ba, to ya za a yi ka ba da shi? So ɓangaren abin da ya shafi kalman gwamnati, mutane har yanzu suna da kuskure akan abin da ake ce ma gwamnati. Galibin al'ummar mu gwamnati a wurinsu shine wanda ya ci kujera, wanda ke kan kujera.
Shine gwamnati.
Amma gwamnati su ne al'umma, asalin gwamnati su ne al'umma, su ke sa waɗancan su yi, su ke hana su. To a farko ɓangaren abin da ya shafi al'umma ita da kanta, mun riga mun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi cewa za a iya halakar da mu, mu lalace, mu zama mutanen banza, kowa ya zama ɗan shaye-shaye, alhalin akwai ɗaiɗaikun mu mutanen kirki a ciki. Manzon Allah ya ce zai yiwu idan aka samu ɓanna da yawa a cikin mutane ba a samu masu gyara ba. To babban matsalar mu da muka kasa fahimta shine kowane mutum daga cikin mu agent ne, wato wani wakili ne na gyara. To sai muka rarraba al'amura, rabo na zalunci da san rai. Muka ware ɓangaren abin da ya shafi da tarbiyyar mu, da titin da za mu gina, da wutar lantarki, da ruwa, da yaronka in ya ɓaci ma a cikin gida sai ka ce gwamnati ne. Idan aka zo kuma yara marasa kirki a unguwa suka yi sata, suka yi kaza, suka yi kaza, sai a ce malamai. To sai mutane suka shiga ɗimuwa da gangan ba dan ba su san solution ba. Duka duka bai kai sati ɗaya ba ko kwana 10, na yi sallar la'asar a wani masallaci kusa da unguwar da nake zaune. Kawai sai limamin ya fara wa'azi, irin wa'azin na wanda babu ma muƙaddima, saboda ya shiga cikin damuwa. Ya ce jama'a, ya je wata unguwa a wani tsallake ko hayi ko ina ne, ya ce ya je ya ga wani masallaci, duk abin da aka sa a cikin masallacin sai an sace shi. Ba wani abu na amfani da ake iya ajiyewa a cikin masallacin sai an sace shi. Ya ce wannan masifan, wannan bala'in idan ya zo irin wannan unguwar tamu ya za mu yi? Shi haka ya fara wa'azin. To wai unguwar nan namu ya za a da me? Sai wani yana cikin sallah, ni ma ina rama sallah a lokacin, na ji labarin wani babbar kwai. Sai wani ya ce, ah, wata unguwa ce? Shi kawai abin da yake so ya ji, in dai ba unguwan nan ba ne shi kenan, ai mun sha dama ba nan ba ne. Da aka faɗa mai unguwan sai ce eh to eh to ai nan wurin za a iya abin nan. Sai malamin ya ce ai zai iya zuwa inda muke nan wurin. Sai ya ce anya kuwa zai iya zuwa? To irin fahimtar shi kenan. To sai kuma har wa yau malamin sai wani ya tambaya, ina jin su ba, sai ya ce ah, anya ko unguwan nan ana wa'azi? Sai ya ce karatu, har karatu ina yi, in ji shi limamin. Ya ce a nan masallacin unguwan, kusa da unguwan nike karantarwa. To ni da na idar da sallah gaskiya ina cikin uzuri, amma abin da ya ɓata min rai shine wato na fahimci karatu ne mai yawa wanda ban san da wa zan fara ba, da mai tambayan ne da masu malamin da shi kanshi malamin. Saboda babban abin shine kai malam da ka je kusa da unguwan kana karantarwa, ya ce wai yaran kusa da masallacin suke abubuwan su. Me yasa baka kira yaran ka sa musu karatu ba? Me yasa cikin ustazan unguwan su ba za su samu malaman unguwan ba su sa musu karatu?
Ko kuma a'a, ka kira dattawan unguwan, ka zauna da su, ka tattauna da su akan wannan matsala. To dukka mutane sun shiga ɗimuwa, an rasa wake laifi, wake gyara. To wannan shine matsalar da muka samu, amma abu ne mai sauƙi inda za mu ɗauki abin yadda ya kamata. Menene yadda ya kamata? Kowannen mu wakili ne na gyara. Abu na farko. Abu na biyu, waɗannan jagororin namu da yawa daga cikinsu dama ba su fahimci waɗannan abubuwan a matsayin wajibi ba. Galibinsu ko a wurin kamfen za su faɗa maka za su yi titi, za su yi kaza, shi suka ɗauka wajibi. Amma wani yaro zai lalace, kayan maye, ya za a yi abin nan da sauransu, duka ku ne za ku yi ma kanku wannan tunanin, kuma ku je ku same su. Yanzu alal misali, duk duniya sun fahimta, duk wanda suke son su zauna lafiya sun fahimci cewa aiki na farko akan kayan maye shine masu dillancin shi a yi maganin su, a kisa ne a kashe su. Na yi bincike, na ga ƙasashe da yawa wanda ba masu da alaƙa da musulunci, kama daga China da America, ballantana irin su Saudi Arabia, hukuncin wanda aka kama da irin waɗannan kayan aka tabbatar da wannan abin laifin nan a kotu, kisa ne. Har ƙasashen da ba musulmi ba suna da wannan doka. Ku za ku tashi a matsayin ku na al'umma, ku matsa ma jagororinku, ku ce muna so a sa mana doka na magance masu wannan shigo mana da kayan maye. Kaga wannan ai aikin ku ne. To amma mutane nafsi nafsi ake yi. Ai yanzu tunda gidan ma Nasiru ba mashayi, to shikenan. Ni ma babu, mutum bai sani ba. To yanzu duk mun yi ittifaki gidanmu babu, amma kuma dukkanmu mun yi ittifaki mu kai yaranmu makarantar unguwarmu.
Amma wasu na tunanin cewa ƙila su kansu manyan da za a kai ma ƙara akwai 'ya'yansu da suke amfana da shaye-shaye.
Eh to amma ai akwai pressure, Malam Abdulrahman, tunda abu ne ya zama mana dole. Magana ce na rabin al'umma tana so ta koma mahaukaciya. Al'umma ba wanda zai zauna lafiya. To yanzu misali nan fa hanyar gadan kawon nan a cikin Kaduna nan aka zo aka farke cikin wata mata aka karɓi wayanta. Yanzu haka kurin a kashe mutum akan waya, a ce hankalinmu duk ba zai abu nan ba. Kuma yanzu alal misali wani nau'i ne na mutum ba a taɓa kashewa a Najeriya ba? An kashe general, an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Shikenan yanzu sai mutum kuma ya yarda cewa ai shi in dai abu ya tsallake shi ya tsallake shi. Ai ba wanda abu ke tsallakewa, ba wata masifa da take tsallake wani mutum. Wallahi in dai ka ga masifa ka ƙyale ta, to za ta zo kanka. To wannan shine gaskiyar da ya kamata al'umma su faɗa ma kansu, su kuma kawo gyara da kansu, amma kar su jira wani ya kawo musu.
To Allah ya saka da alkhairi. Sheikh Nasir, akwai gudunmuwar hukuma wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'ya ɓangaren shaye-shaye?
Eh to, kai tsaye kamar yadda Dr. Abdulmajid ya yi magana da kuma Sheikh Sadu ya yi magana akan tarbiyya da kuma matsalolin da ya shafi al'umma kansu gaba ɗaya da hukuma. To za ka iya cewa babban aikin hukuma a wannan ɓangaren na shaye-shaye yana zagayawa ne akan abubuwa guda uku muhimmai. Abu na farko shine hana samar da kayan mayen. Toshe duk wata hanya. Bal shigo da kayan mayen nan bai kai haɗarin, bai fi haɗarin shigo da makamai, bai fi haɗarin shigo da kayan mayen nan cikin ƙasa ba.
Wato shigo da makamai ya fi hatsari akan shigo
Shigo da kayan maye ya fi haɗari akan shigo da makamai.
Gaskiya ne.
Domin dan an shigo da makamai, komi yawansu mutane sun mallaka, amma akwai hankali a tattare da su, suna da matsala, ba wanda zai shiga tashin hankali. To amma a shigo da kayan maye, ƙwaƙwalwar mutane ta lalace, ba bindigogin ba makamai sai wuƙaƙe. Yanzu ba ga aikin da wuƙaƙen suke yi ba da kayan shaye-shaye. Kullum sai an farke mutum an karɓi wayar shi, kuma shaye-shayen yake haifar da wannan. Saboda me? Saboda mu tabbatar da cewa haɗarin shigo da kayan mayen ya fi haɗarin shigo da makamai. To kaga dole ne gwamnati ta toshe duk wata hanya wadda za a shigo da kayan maye. Wannan aikin gwamnati na farko kenan. Aiki na biyu shine bibiyar dillalan kayan mayen wanda suka riga suka shigo. Yanzu an toshe kowace hanya an hana shigowa, akwai wasu a ciki ai. To su waye dillalan da suke yaɗa waɗannan kayan mayen a cikin mutane? Wannan aikin gwamnati ne ta neme su duk inda suke, a nemo inda za a kamo su kuma a ga hukunci a aikace, ana zartar da hukunci A ga cewa wane an kama shi dillali ne na kayan maye, kuma an zo an sanar da al'umma gashi nan an tara mutane an harbe shi an kashe shi, kowa ya gani.
a gaban mutane.
To wannan yana daga cikin manya-manyan aikin hukuma. Matuƙar gwamnati ba za ta tsaya tsayin daka ta bibiyi waɗannan dillalan manya a cikin garuruwa na al'umma, ta kamo su, ta ɗauki mataki mai tsauri a kansu ba, to ba za a daina shaye-shaye ba. Sannan abu na uku daga cikin ayyuka na gwamnati shine wannan aikin da Malam Abdulrahman kake yi a wannan shirin, shine wayar da kan mutane. Wayar da kan mutane akan haɗarin wannan shaye-shayen da kuma haɗarin mu'amala da su da haɗarin ma dillancinsu da shigo da su. To wannan aiki ne na hukuma sosai, ya zama ko'ina yaro ƙarami a makarantu a sa a syllabus na makarantu, a sa a tsarin jami'o'i, a sa a ko'ina. Duk inda aka shiga a ga cewa ana faɗakar da mutane su fahimci munin wannan al'amarin da bala'in da ake ciki a kan shi, a wayar da kan mutane ta yanda yaro ƙarami a unguwa in ya ga mai shaye-shaye ko mai siyar da shaye-shaye ya san wannan haɗari ne a cikin al'ummarsu. To amma yanzu kowa yana zaune, mutum yana zaune a gidan shi ma zai iya zuwa ya ba mai shagon siyar da kayan maye hayan shago, a rinƙa zuwa gidan shi ana siya a gidan shi. Me yasa? Saboda kawai za a ba shi kuɗin haya. Bai ɗauka wannan wani aiki ba ne, maƙwabta na kallo, mutanen unguwa na kallo, mai unguwa ya sani wannan shagon ana sai da kayan maye, bai ɗauka wani mummunan al'amari ba ne. Amma wannan inda za a zo a ce ga wane wane ɗan kidnapping ne, sai kaga kowa na ɗari-ɗari, ana ganin wannan wani mummunan abu ne a ciki. Bayan wannan ya fi wancan haɗari a cikin al'umma. Saboda me? Saboda babu wayar da kan al'umma akan haɗari. To in gwamnati za ta ɗauki waɗannan ayyukan guda uku kaɗai ta mai da hankali a kai, to za a samu sauƙi a kai. Amma in dai ba za a yi waɗannan ba, a zo a zauna a yi ta wayar da kai, a yi ta bayani, amma kullum ƙofar shigowa a buɗe take. Dillalai suna nan suna cin karensu ba babbaka, ana ganin mutum yau ya sai gida, ya sai mota, ya me sana'ar shi? Ai wiwi yake kawowa. Daga nan ma wasu za su fara sha'awar su ma su shiga wannan business ɗin, akwai har samu. Dan wani har da taɓa zuwa yana kawo ma Malam Salihu Majigi a sa ɗan shi murna ya sai fili. Kuma ɗan nan filin nan da ya siya dillalin wiwi ne, ɗan yana sayar da wiwi. A yi mai addu'a, a sa a taya shi murna, wani ai Allah ya sa albarka a kasuwanci har yanzu ya sai fili na kanshi. To kaga wannan halin da muke ciki, abin za ka rasa ma wa'ina hankalinmu yake. Al'ummar ba sa yi, iyaye ba tarbiyyar da ya kamata a ba 'ya'ya, sannan al'ummar gari babu gudunmawar da ya kamata su bayar a yaƙi wannan al'amari, sannan gwamnati yanda kasan ba abin da ya dame ta da wannan. Dillalai kullum kwantenoni shigo da su ake. Ga dillalai nan a cikin gari suna kai kawo, ga hukuma an kafa akan yaƙi da wannan aikin na musamman, ana biyan su kuɗi, ana budget na gwamnati, amma kuma ka rasa ina menene takamaimai aikin da ake yi. Ina ji mun taɓa zuwa wani ofis na irin wannan hukumar. Da muka shiga ofis ɗin muka gama muka fito, muka tattauna da shugaban ofis ɗin muka fito, sai wani daga cikin ma'aikatan ya biyo mu. Ya zo yana cewa don Allah ɗin ku zo ku san matakin da ya kamata a ɗauka. Mai gidan nan namu, ogan nan namu da yake wurin nan, duk inda ake binciko dillalan nan mun binciko mun kawo, ya hana a je a taɓa su.
An gaya mishi.
An gaya mai, an yi komai, an sa ma'aikacin wurin ne ya zo yana wai yanzu ya wace hanya ya kamata a yi. Yana neman shawara. Duk inda dillalan ya suke sun sani, sun faɗa gashi gashi, amma ya yi biris da abin yaƙi komai. Su sun rasa me alaƙar shi da waɗannan mutanen, waɗannan dillalan. To da haka idan abin nan ya yaɗu a cikin mutane, kowa sai ka yadda cewa ba a yi shirin yaƙi da abin ba har yanzu. Ba mu shirya ba. Har yanzu munanan tasirin da muke gani na shaye-shayen har yanzu bai taɓa mu taɓa wanda muke ganin ya kamata mu tashi mu yi aiki a aikace ba. Kashe-kashen da ake yi da farɗe-farɗen mutane da ta'addancin da ake yi da shaye-shaye, yanzu gashi har ya shiga cikin gidaje.
Akwai unguwar da muka je aka zauna ana tattaunawa da yaran masu irin wannan sana'ar. Wani daga ciki yake cewa, ya ce to ai yanzu mu mun ma daina abin nan ɗin, wasu ne suke mana talla. Kamar ya wasu ne? Ya ce yanzu ai duk 'yan mata ne suka karɓa tallan. Ce kamar ya 'yan mata suka karɓa talla? Ya ce ai duk waɗannan yaran da suke yawo da kayan siyarwa da faranti a kai suna talla, ya ce wanda suke rataye da 'yan jakan nan a gefe, ya ce jakan kayan shaye-shaye ne, suna shiga gidajen matan aure ana talla.
Bayan gyaɗan da ke kanta.
Eh, wannan tallan, wannan kaman wani abun ɓadda bami Ne, ɓadda kama ake yi da shi.
Ɓadda kama.
Amma asalin kayan tallan yana nan a gefe a ɓoye a jikinsu. Ana shiga gidajen matan aure a unguwa a nan cikin garin Kaduna. Suka ce yanzu a nan su suke cinikin ma, duk kuɗin da suke samu a gida na talla na gidajen matan aure.
Mata ke siya.
Mata ke siya.
Subhanallah.
To kaga al'amarin yana ta ƙara fantsama, mu kuma har yanzu muna zaune a matsayin al'ummar gari ba mu shirya yaƙi da abun ba, a gwamnatance kuma ba a shirya yaƙi da abun ba.
To.
To ba mu san wataƙila sai ya zama an zo an wayi gari an zo an zauna kasuwa gaba ɗaya duk 'yan kasuwan sun bugu, tashan mota kowa a buge, sannan an wayi gari ana neman a nemi mutum ɗaya biyu a unguwa wanda yake a farke an rasa. Wataƙila lokacin za a fara tunanin ya za a magance matsalar.
To Allah ya sauke. Allah ya kare. Allah ya kare mu. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna, inda muke tare da malamanmu guda huɗu, malaman addinin Musulunci guda uku da kuma babban likita daga asibitin psychiatric da ke nan cikin jihar Kaduna, waɗanda suke yi mana bayani akan abin da ya shafi shaye-shaye da kuma illolinsa. Allah ta'ala muke roƙo ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyarmu, ya shiryar da shugabanninmu, ya kuma ba mu mafita mafi alkhairi a cikin wannan al'amari. Yanzu lokaci ya yi da za mu buɗe layukan da muke da su, mu ba mai kallo da kuma saurare damar da muka saba basa na ya kira, ya yi tambaya ko kuma ya nemi ƙarin bayani akan abin da malamai suka tattauna a kai insha Allah ta'ala. Lambobin da za a yi amfani da su su ne 08145687335 da kuma 09065143699. Akwai kuma lambar da ake amfani da ita waɗanda suke zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su kuma za su yi amfani da wannan lamba domin su ma su kira su ba da tasu gudunmawa. Likita, kafin mu fara ɗauka wayoyin da za a kira insha Allahu, akwai wanda suke cewa ana gane mai shaye-shaye ne wai daga bakinsa, haka ne?
Ya danganta ga me ake sha.
Na'am.
Yawwa, ba wai dole ba ne a ta baki ake ganewa. Hanyoyin da ake gane masu shaye-shaye suna da yawa. Na farko dai, tun kafin ma a je ga likita, iyaye da sauran mutanen al'umma za su iya gane mai shaye-shaye ko kuma wanda ya fara samun matsalar ƙwaƙwalwa ta hanyoyi da dama.
Na'am.
A likitance muna cewa abu yana da matsala, mukan ce mutum yana da disorder idan har ya zamana cewar an samu wasu daga cikin wasu alamu.
Na'am.
Na farko, abu mafi ɗaya daga ciki shine abin da muke gaya mishi deviation from norm. Wato idan ka ga yanayin yadda ka san ɗan adam ya canja. Mutum yana da yaro ko mai gida ko mata, ka san shi yadda yake da yanayin nutsuwa ko kuma mutum ne da yake da kamala, sai ka ga alamun yanayin canji. Ko da yawan bacci ko rashin bacci ko yawo ko surutu ko dai yanayi ya zamana cewar ya canja. So ya yi deviating, wato ya canja daga yadda ka san shi a mu'amalar shi ta yau da kullum.
Na'am.
So alamu ɗaya daga ciki ne za ka fara zargin cewa akwai matsala.
Na'am.
Yawwa, sai abin da muke gaya mishi kuma distress.
Na'am.
Yawwa, duk lokacin da ya zamana cewa saboda yanayin canjin, ko dai na shaye-shaye ne ko kuma na wani ciwo daban ne, abin ya fara haifarwa damuwa wa shi wa karan kansa ɗan adam ɗin ko kuma wanda yake kusa da shi ta hanyoyi da dama. Wato abin na iya kaiwa ga abin da ake gaya mishi dysfunction. Wato ta yadda yanayin yadda yake aiki Ko kasuwanci ko karatu ne ko komai yake dai na yau da kullum na mu'amala, ya zama na cewar yanzu ana samun baya-baya daga yadda yake. Ɗalibi ne mai hazaƙan karatu, yanzu za ga cewar sai a hankali.
Abin yana ci baya.
Abin yana ci baya. So abu ne da ya kamata a fara bincike. Sai kuma duration.
To bari mu ɗauki wannan tun da shi yana waje ne. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Ka rage talabijin ɗinka. Na'am.
Na'am. So wannan ɓangaren yanayin abubuwan canji kenan. Ɓangaren alamun shaye-shaye ya ake ganewa ya danganta kamar yadda na faɗa.
Na leɓe haka.
Yawwa, na leɓe ya danganta in mutum shan taba yake ko a hakan ma yanayin halitta ne. Akwai masu shan taba shekara da shekaru amma leɓensu baya canjawa, hannunsu baya canjawa. Akwai wanda kuma da ya sha ko da kaɗan ne sai ga ya canja. Wani ma baya sha amma yanayin yadda Allah ya yi shi sai ga wani dalili na sa leɓen shi na canjawa. So ya danganta. Akwai kuma wanda suna shan kayan maye da ake sha a matsayin taba kamar wiwi. Amma saboda ba su so a gane suna shan wiwi, ba su shan ta a matsayin smoking. Wasu sukan sha ta a matsayin tea, sai a yi ganyen wiwi ɗin ne sai a yi tea da shi, sai a sha. So zai samu the same buguwa da wanda in ya sha a matsayin smoking ya sha Ya sha hayaƙi zai samu.
Duk ɗaya.
Wasu ci suke kamar da ake yanka salat a abinci. Haka ake tafasa ganyen wiwi a zuba kan shinkafa a ci. Wasu hanyoyin da dama wannan za ga yana shaye-shaye amma ba za ga bakin shi ya baki ba.
To ina wannan ya goso ni, bari mu ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Sauran, barka da aiki, barka da
Barka dai, wa ke magana?
Kuna magana da Usman Garkuwa daga Sabon Layi Kurmin Mashi.
To Usman, mece ce tambayar ka?
Yawa, tambaya na nan malam shine akwai wani wanda na ga yana yawan shan wiwi haka.
Na'am.
Sai nake ce mai ya kamata ya rage saboda ta mai illa.
Na'am.
Shine yake cewa ai cikin mutane yanzu cikin kaso 100 kusan mutum 70 suna ta ma'amala da wiwi, wasu ba sa sha, wasu kuma suna sawa a shayi haka.
Na'am.
Malam, wannan hasashen haka ne?
To dama yanzu likita ya fara bayani akan haka, zaka ji amsa a bakin likita insha Allah.
Ok, to insha Allah ku tashi lafiya.
To Allah ya sa mu gode. Ka ji bayaninsa kamar yadda kake magana.
Na ji bayaninsa.
Ana saka a cikin shayi a sha.
Eh, gaskiya ne.
Kuma illarsa wajen bugarwa duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne, wani ma yakan fi ma fiye da shi in an yi smoking Na zuƙa ɗin, saboda kala-kala ne.
Na zuƙa ɗin.
Wiwi ɗin akwai yanzu natural wanda ake nomawa, akwai kuma synthetic wanda kamfani suke yanzu haka. Shi sa zaka ji sunaye daban-daban, su Colorado, su Arizona, su Loud, su Doha da sauransu. Wasu yanzu ba wai noma su ake a ciyawa matsayin ciyawa ba, daga kamfani ake yin su ake kawo su. A naɗe da komai da komai wanda mutum zai sha wannan mafi yawancin lokuta kuma sun fi wannan wanda ake nomawa ma a gida illa.
Su na kamfanin ba noma su ake ba?
Ba noma su ake ba. They have been synthesized daga kamfani. Zai iya yiwuwa an noma ɗin ne amma an riga an yi refine. Saboda shi wanda aka noma ɗin a gida, kamar yadda kaga crude oil yake da component da yawa, za a ce akwai coal tar da kerosene da sauransu. Haka shi ma yake. So akwai wasu daga cikin sinadaran da suke cikinta wanda ba su bugarwa. Akwai kuma sinadaran da su ne idan akwai a ciki ɗin suke bugarwa. So gwargwadon yanayin sinadaran da suke bugarwa, gwargwadon yadda za ta yi mutum illa ta bugar da shi. So na kamfanin za a cire abin da ake so ya bugar ɗin ne, a tace shi, sai a ba wa mutum in zai sha sai ya sha.
Shi za a tace wuri guda.
Yau shi za a tace guri guda, wancan da baya bugarwan ba shi da amfani. So ba ma amfanin a haɗa da shi. Shi yasa za yawwa, shi yasa.
Ina da ɗan tambaya. Ɗazu likitan da yake bayani, ya yi bayani cewa in mai shaye-shaye ya sha abu, wannan jin daɗin da yake mutum zai ji in yana samun jin daɗin yakan watso a ƙwaƙwalwansa da yawa. To kenan wannan watsowan zai yi kila ni a tunanin tambaya da ke likita ya ƙarar da wannan jin daɗin, ya zama ko da ya samu wani abun da zai sa shi jin daɗi ba zai ji daɗi ba saboda yana amfani da shi over fiye da yadda ya kamata.
Sosai haka ne. Shi yasa muke da abin da ake gaya mashi tolerance. A shi ne dalilin da za sa ka ga cewa wanda yake fara shan taba ƙwaya ɗaya, stick ɗaya a rana, in nan da sati 2, sati 3 in ya sha guda ɗaya baya mashi amfani. Sai ya sha guda biyar, guda shida har ya koma kwali. So masu shan ƙwayoyi ko masu shan wiwi za ga wanda ya fara da naɗi guda ɗaya ko biyu, wani lokaci sai ya kai da sai ya sha naɗi 10 ko 20. Saboda wancan da yake in ya sha ɗaya ko biyu ake watso abin jin daɗin, yanzu ya yi kaɗan. Sai an ƙara, sai an ƙara. To ana ƙara kuma abu yana ƙara muni, za a kai ga yadda zai gusar da hankali.
Masu shaye-shaye yawanci akwai pathway guda uku, akwai wato yadda suke ƙarewa, hanyoyi guda uku in ba su gane ba. Na farko shine duk wanda bai mutu ba cikin gaggawa, ko dai shi ya kashe kanshi ta overdose, wato a je a samu wani matsala a ƙwaƙwalwan da jijiya zai iya fashewa, wanda suke shan stimulant, ko kuma ya je gurin rikicin sha ɗin a kashe shi, ko ya je ya bugu, ko mota ya buge shi, ko shi ya hatsari ya mutu. In har mutum bai wani mutuwan ba, the next abu da ke iya samun su shine haukacewa. Mafi yawancin lokaci kawai ake jira, amma mutum in dai bai mutu nan ba zai haukace. Na uku shine ya ƙare a prison. Duk masu harka da miyagun ƙwayoyi, wannan destination ɗin guda uku ne suke leading. Sai dai wanne ne ya fara zuwa, wannan Allah ya ƙaddara ya fara zuwa. In mutuwan bata zo da wuri ba, haukan zai zo. In haukan bai zo ba, wataƙila za ta prison. So shine yawanci abin da yake faruwa.
To wanne ne yake sa ba leɓe ya canza?
Mafi yawanci wanda ake smoking ɗin ne, ko dai wiwi ko kuma sigari ko kuma sauran wanda ake smoking, suna nan da yawa.
To,
Amma su ɗin ma ba wai kowane ɗan adam ne ba. Wasu na shan shekara da shekaru amma leɓen baya canzawa.
To bayan nan akwai wasu abubuwa masu kama da sweet ko wani abu da suke sha, shi kuma me sunan shi?
Suna da yawa sosai.
To.
Kala kala ne wanda ake zuƙa. Hatta sigari yanzu da ake yi akwai wanda za ka gan shi kamar sweet ne. Shi ma za ana zuƙan shi. Haka hatta shi kan shi wiwi ɗin yanzu an yi su wani kala kala.
Akwai sweet ɗin shi?
Akwai wanda za ka gan shi kamar sweet yake zuwa. Akwai wanda yake zuwa kamar biro ne ma yake zuwa. Daidai iya kuɗin mutum iya shagalin shi. In wani za ka ga yadda yake zuwa ba ma sai mutum ya sha wahalar naɗa ba, ya zo daga kamfani yadda aka yi shi. Kamar yadda mutane ke shan, yara ke shan shisha ɗin nan. Yanzu ba ma sai an yi na bututun ba. Akwai wanda shi ma yake zuwa ɗan siriri kamar biro da komai da komai a ciki, sai dai mutum kawai ya yi ta fama.
Shisha na bugarwa?
Yana bugarwa saboda shi ma ana haɗa abubuwa da yawa. Akwai abin da ake gaya mashi cocktail. Wani suna cewa shisha sai flavor ne kawai, amma wani har cocaine akwai a ciki. So wani ana sa nicotine na taba, wani ana sa wiwi, wani ana sa cocaine, wani ma abubuwa da yawa ke haɗa a ciki da sunan shisha.
To akramakallah, ya kamata mu san hukuncin mai sai da kayan maye da kuma hukuncin wanda yake sha a shari'ar musulunci. Akramakallah, hukuncin, to bari mu fara da shi tun daga ka fara. Hukuncin mai sai da kayan maye, sannan mu ji hukuncin wanda yake sha a wajensu.
To abin da ya shafi siyar da kayan maye, wanda shine tarwij na mukhaddirat, shigo da shi da yaɗa shi a cikin mutane da raba shi, wannan hukuncin shi daidai yake da hukuncin wanda yake ta'addanci a bayan ƙasa. Wannan ta'addanci ne a bayan ƙasa, don haka hukuncin ɗan ta'adda ake zartar ma wanda yake wannan aikin. Shi kuma hukuncin ɗan ta'adda, kamar yadda aka ce, "Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard." Duk wannan kowanne daga cikin hukuncin ana iya yi ma wanda yake yaɗa wannan kayan. Zai iya yiwuwa a kashe shi ta'aziran. Ta'aziri kuma wanda kamar yadda malamai muhaqqiqun suka tafi a kai, ta'aziri ko hukunci na gargaɗi na shari'a wanda ba a zo da nassi cewa ga abin da za a yi ba. To alƙali ne yake da wannan damar, kuma har kisa yana iya kaiwa a babin ta'aziri. Da haka za a kalli laifin da matsayin abin da ya yi a zartar mai da hukunci a kai. To shi kuma wannan ifsadi ne, fasadi ne a bayan ƙasa, wanda zai iya ɗaukan a kashe mutum, zai iya ɗaukan a daddatse mai wasu gaɓoɓi na jikin shi wanda zai hana shi ya zama darasi ga duk wanda zai yi wannan aikin. Da haka da shi da ɗan fashi, munin aikin shi ya fi na ɗan fashi muni. Da haka hukuncin shi da kuma uƙubar shi dole tafi uƙubar ɗan fashi a cikin al'umma.
Tunda aikin shi ya fi na ɗan
Tunda aikin shi ya fi na ɗan fashi. Da haka wannan matsayin shi daidai da yake wanda yake mai fasadi a bayan ƙasa. Wannan kuma shine ma hukuncin da fatawar Lajnatud Da'ima ta Mamlakatul Arabiyyatus Saudiyya suka bayar akan wannan, cewa aka kama wanda yake da mai noma kayan maye da mai yaɗawa yana shigo da shi cikin ƙasa, to hukuncin shi shine a mai hukunci na muharib, wanda yake ta'addanci da yaɗa ɓanna a bayan ƙasa, wanda kuma hukuncin shi kisa ne. Shi yasa za mu ga a ƙasar Saudiya duk wanda aka kama da wannan harka, aka kama mutum da shiga da ƙwaya ko da dilan tallan ƙwaya, hukuncin shi kisa ne kawai. Haka wannan hukuncin ake zartar mai. To ya zama duk wanda aka kama a zartar mai da irin wannan hukuncin saboda ya zama darasi ga waɗanda suke
To kuma hukuncin babban dila da hukuncin ƙaramin dila ko ƙaramin ɗan kasuwa mai sayarwa a shago, duk hukuncin su ɗaya ne?
Da duka wannan ifsadi ne a baya, duk ba bambanci a wurin hukunci, domin dukansu yaɗa ɓanna da ɓata al'umma suke.
Har da su yara masu tallan gyaɗa da kuma
da masu yawo da shi a gida gida suna. Ai kamar a wannan abin nan ɗin misalin da na bayar na shiga a Saudiya yanzu, da wanda zai zo da dila ne da kaya a kama shi a iyakon, da kuma wanda zai zo a ɗan wani saƙo na jaka a kama shi da ‘yan wasu ƙwayoyi a kulle. Duka ba wani bambanci a wurinsu. Duka wannan ya shigo da ƙwaya, wannan ma ya shigo da ƙwaya.
Kawai dai wurin hukuncin ne suke ɗan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da, ina ma malamai barka da zuwa.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Musa.
Musa daga ina?
Daga nan Kaduna.
To Malam Musa, me tambayar ka?
To gaskiyar magana harkar shaye-shayen nan hukuma ta fi kowa laifi.
Dalili?
Shi ne gaskiyar magana.
Dalili, Malam Musa.
Dalilin shi ne duk inda aka ce ba a hukunci, wannan ɓarna ba za ta taɓa daina ba abadan. In dai matuƙar ba hukunci. Misali, wanda zai ko da makami ne ko da wuƙa ne, ya nuna ma wani ya ce ka bani wayarka. To wannan fashi ne, wannan a musulunci fashi ne. Kuma idan ba a kashe shi ba, to wannan ɓarna ba za ta daina ba. Haka masu shigo da kwayan nan da sauransu. Matuƙar ba a hukunci, to wallahi laifi ba za a taɓa daina ba. Saboda haka hukuma ta fi kowa laifi.
To bari mu ji.
Malam Musa, a nan a cikin garin nan kake?
A cikin garin nan nake ƙwarai.
To wannan matsalar cewa a ɗauki nauyin laifi irin wannan a ɗora a wani ɓangare ɗaya, wanda kamar wanda Dr. Abdulmajid ya yi magana a kai, ya yi ishara a kai ɗazu. In dai muna ɗauke da wannan tunanin har yanzu a tattare da mu, to har abada rayuwarmu ba za ta canza ba.
Gaskiya ne.
Dole dole sai mun yarda cewa fa akwai abin da ko da laifin wani ne, to mu fa za mu tashi mu yaƙi wannan abin. Sannan in gwamnati ta shigo ta taimaka, alhamdulillah, in ma bata shigo ba shikenan, amma dole mu ɗin mu ne za mu yaƙi wannan abin. Kamar yadda ya faɗa, mu al'ummar ita ce gwamnati, ita ce hukuma. Da haka ba yanda za a cikin unguwanninmu muna zaune muna kallo abu na faruwa kuma muna jiran sai gwamna ya zo ya magance mana wannan abu. Dukkanmu muna zaune a cikin layi a unguwa muna kallon abin da yake faruwa, to ba zai yiwu mu ce muna jiran wani ya zo daga wani wuri ya zo ya magance mana ba. Wataƙila wanda muke tunanin ya magance mana bai taɓa ma shiga unguwar da muke ba, bai ma san me yake faruwa ba. Da haka dole wannan laifin in ba mu ɗauka mu dukkanmu mu muke da matsala ba, ba zai gyaru ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To akramakallahu, shi ƙila Malam Musa da ire-iren suna da tunanin cewa ita hukuma in ta tsawatar, tsawatarwar ta zai fi tasiri akan tsawatar waɗanda ba hukuma ba wataƙila?
Eh to, tsawatarwar hukuma tana da nata fagen kamar yadda na faɗa ɗazu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ake magana?
Sunana Yakubu.
Yakubu daga ina?
Daga Warri.
Daga Warri, jihar Delta? Tambayar ka, Yakubu.
Insha Allah. To za ku dai mu uzuri fa.
Uzurin mene?
Uzurin za ku yi mu shine ni ba Bahaushe ba ne, amma na taɓa zauna Kaduna, a Kano ke zama da.
Ai gashi kana Hausa muna ji, Yakubu, ci gaba.
To abin da Magana na farko, Malam, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Wannan program da ku wanda kun shirya na gaskiya ne, na ji daɗin program ɗin nan.
To mun gode, Malam Yakubu.
To shawara na, abin da nake so yi magana kai.
Na'am.
Shine batun hukuncin da kuke magana.
Na'am.
Gaskiya abin da yake lalata mu al'umma a yau yanzu a yin for nawa observation da nake gani, gaskiya hukunci ne da ba mu da shi.
Rashin ɗaukan hukunci ko?
Ya ga mutum zai yi abu wanda za ka yi karan, kamar abin da dan malamin ya faɗi da zo wanda ya sa kaya blue din.
Eh.
Ya ga mutum ne zai yi abu a kai magana wajen hukuma. Hukuma ya san cewa wannan abu an kama mutum ne da laifi. A zartar da hukunci akan mutumin tunda ya riga ya ba da wasu abubuwa ko yana da wani godfather can sama da mai da maganan sai da kamar wasan yara. Daga baya ya ɗauka magana lalace.
To malamai za su yi magana a kai.
Ire-ire wannan abubuwan da yake faruwa cikin al'umma ba zai kawo gyara a cikin unguwa ba. Daga duk yadda kuke magana yanzu ce maybe mu da muke waje za mu iya kawo hukunci da kanmu. Don da ka kama mutum a da ya ce ai ka ɗauka hukunci da hannunka ka kai wajen hukuma. Ka kama mutum ka kai wajen hukuma, daga baya kuma sai an kira sama kuma zai ga magana ba su lalace.
Haka ne.
Da shi ne zai sake discourage na mutanen anguwan. Amma muddin ka kama mutum ka kai wajen hukuma, sai hukuma ya back up ɗinka cewa kai ka yi aikin ƙwarai, ka sannu sannu ka sa ya ka kaga an yi kawai ne ka cewa ka ci gaba da aikin. Amma ka sha wahala, ka kai mutum daga baya bayan kwana biyu ga mutum akan layi na wucewa kan layi, daga baya ma kawai nema da ma zai sake kai ne ma next target zai maka.
To mun gode, Malam Yakubu. Insha Allah malamai za su yi magana a kai, Malam Yakubu yanzu.
Allah samu dace, Allah saka da alheri malam.
To amin, amin.
Allah shirya mu gaba
Amin, amin. Malam, ka ji tsokacin shi Malam Yakubu. Shi abin da yake nunawa rashin ɗaukan hukunci akan masu aikata laifi shi ya hana dakatar da wannan abu.
Haka. Har yanzu dai muna nan muna sake komawa kan cewa dai akwai laifin da matsalar ta hukuma ce. Bari in ba da misali, Malam Abdulrahman.
Na'am.
Akan abin da zai nuna mana cewa al'umma suna da rawar da za su taka a irin wannan matsalar.
Na'am.
Wanda babbar rawa wadda za ta yi wuce abin da suke tunanin hukuma za ta iya yi.
Na'am.
Akan wannan matsalar ta yara da 'yan shaye-shaye, Dr. Abdulmajid ya zo Najeriya, ya ga wannan matsalar da ake ciki a shekarun baya.
Na'am.
A daidai lokacin da ana tsananin rikici na 'yan shara a cikin jihar Kaduna, dukkan unguwannin garin nan sun riga sun rikice, an rasa yadda za a yi.
Haka.
Ba wanda yake iya fitowa da yamma ta yi, kowa yana cikin tashin hankali. Saboda koyaushe za a iya kawo hari kawai. Mun zama a cikin wani yanayi na tashin hankali da firgici a cikin unguwanni. Dare na yi ana yin sallar magariba, isha'i, to an shiga fargaba kenan. Har ya kai ma an koma da rana, tun ana fitowa da makamai da sauransu, har ta kai a lokacin an fara fitowa da bindiga ana harbin mutane. A fili ake zuwa a kashe mutane a unguwa, a kori mutane a shaguna, a kwashe kaya a tafi. Ana tsakiyar wannan, kuma duka a cikin garin nan kowa yana zaune yana jiran gwamnati, har yanzu ba ta yi komai ba.
Na'am.
Gwamnati ba ta yi komai ba, ana jira kullum ana ƙara kisan mutane. Kowace rana sai ka ji an kashe wani a wata unguwa cikin unguwannin da muke rayuwa. Ya zo da wannan tunanin cewa wannan abin fa za mu iya yin wani abu a kai.
Na'am.
Muka zauna ga Malam Salihu, mu ukun nan da muke nan.
Na'am.
Cewa wannan abin ya kamata fa a tsayar da shi, a san matakin da ya kamata a ɗauka a kan shi. Kai tsaye ba a yi wani wata-wata ba, aka ce kawai a tashi a fara aiki.
Na'am.
Magana ba za ta yiwu ba, kawai a zauna aka ce to a tashi a fara aiki. Aka tashi aka fara aiki. Abin da zan ce ma asali da aka aiki aka yi na wata 3 zuwa 4 a jere. A cikin aikin nan muna fita daga ƙarfe 9 na safe kowace rana.
zuwa ƙarfe 10 na dare a kowace rana a cikin wata 3 a jere.
9 na safe zuwa 10 na
Zuwa 10 na dare. Ba mu taɓa fashi ba. Kullum sai mun fita, ko in muka fita sai mun zaga, ba inda ba ma shiga a cikin garin Kaduna nan gaba ɗaya, daga farko zuwa ƙarshe, gabas da yamma, kudu da arewa. Haka aka yi wannan wata 3 a jeren ana wannan aikin. A je a nemo su waye ma wanda suke wannan matsalar. Ina asalin tushen rikicin yake, ina matsalar take, a je nan, a je nan, haka aka gama wannan abin. Kafin ƙarshen wata 3 zuwa wata na 4, sai da aka zo aka ce an yi sulhu a garin Kaduna gaba ɗaya, an daina shara. A cikin wannan ɗan lokacin. Kuma a aikin da bai wuce mutum uku zuwa mutum biyar ba suka haɗu suka yi wannan aikin. A cikin jihar garin Kaduna gaba ɗayan shi. To idan da a ce kowa zama ya yi a wannan yanayin ana jiran gwamnati ta zo, da a yanzu halin da muke ciki ɗin nan a cikin garin nan a harkar sharan nan, da yanzu ba wanda yake iya rayuwa lafiya.
Kuma a lokacin
A wannan munasaba, Malam Nasir, bayan waɗannan wata 3 ɗin, an kira mu da ni da Malam Abdulmajid, mun zo command. Mun samu mutane community na garin ɓangaren Tudun Wada ina ne sun zo godiya cewa sun samu zaman lafiya. Shine CP ya sa ya kira ni, ina kiran shi na kira Abdulmajid, muka zo muka same su, muka samu DPO na Tudun Wada da DC CID sun zauna. Shine suke cewa a report ɗinsu a kusan shekara 21 ba a taɓa sallah ba a kawo musu cewa an yi kisa ba sai wannan sallah, dalilin aikin da muka yi. Ga mutane sun zo godiya na aikin da aka yi, an samu zaman lafiya wayannan anguwowi. Da ni da Malam Abdulmajid mun je wurin, shine suke gaya mana ga abin da ya kawo su, suka ce to bari mu kawo muku wanda suka yi aiki, inda suka kira mu a command.
To kuma lokacin babu gudunmuwar gwamnati?
Babu a lokacin, mu kawai
Mu muka sa su, ko da akwai su, ai kai za ka je ka sa gwamnatin ta yi aikin.
Kafin ma mu yi rijista da ƙungiyar muka fara wannan aikin, sai da muka haɗa mutanen da sun fi shekara 10 ba sa iya haɗuwa, kisa ne kawai. Sai gashi mun haɗa su, mun yi mitin da su, sun yi sulhu, daga nan an daina wannan kisa.
Kuma tunaninmu na cewa kaza ba zai yiwu ba, kaza ba zai yiwu ba, shine yake hana mu yin komai.
To abin da ya bani mamaki Game da wannan munasaba na mutane cewa su kira wani daga waje.
Shi yake hanawa.
Bayan mun yi wannan an samu sulhu, an zauna lafiya, sun zo sun yi buki na musamman. DITV sun ɗauki wannan har sun sashi a Gari Ya Waye, bukinsu na sulhu ana kiɗi. Daga baya sai suka zama suna zuwa shaguna suna, sai wani ya kira ni daga garin muna tare da kai cewa malam yanzu fa kun yi abun nan kun bar baya da ƙuran ce me ce kun haɗa yaran nan sulhu ba sa faɗa, yanzu sun dawo suna mana sata kuma anguwa. Na ce yanzu kai don Allah za ka bari mutumin da yake Saudiya shi zai dawo ya hana a maka sata a shagonka? Mun hana su faɗa, mun hana su kisan ku, yanzu sata. Malam Abdulmajid yana jiri ya ce kai amma ka gaya masa magana. Na gaya masa ya ce to kaga irin tunanin mu yanzu kuma yana jira mu mu zo mu gadi musu shagunan su kada musu sata, bayan mun haɗa kashe su, mun hana su yi faɗa su ya su no more tarawihi taken abin nan din kenan, sai an fara sallah da Ramadan kawai sai su fasa mutane a sallah.
Wato Malam Abdurrahman, in ba wata fa'ida cikin wannan zaman sai kawai mutane su fahimci cewa ya ake yi a kawo gyara da canji a cikin al'umma, a daina tunanin gwamnati. Yanzu wani abin da ya ban tsoro cikin masu kira, akwai wanda shi tunanin shi aka ce a daina tunanin ko a daina ɗora ma gwamnati laifi, na farko ana nufin kwata-kwata ba ta yi laifi ba, ba haka ake nufi ba. Na biyu sai ya fassara abin akan wai ana so a ɗauki hukunci a hannu. In kun kama ɓarawo ku kashe shi, ku ne maganin shi. Ba abin da muke nufi ba. A'a, abin da ake nufi a samu wakilai kala-kala a cikin al'umma waɗanda za su rinka sauke nauyinsu na abin da ya dace. Yanzu alal misali ga dakta na psychology, abin nan na psychiatric, yanzu inda ba dan tunanin amfanar da al'umma ba, da tunanin wannan faɗakarwa, watakila yana da wani abu muhimmi da ba zai zo nan ba. Akwai ire-iren shi da yawa wanda ba su yi irin wannan ba. Misali, to kowa yana da abin da zai iya yi. Abin da muke nufi shine kafin ma matsala ta zo, ku yi ƙoƙari ku magance ta. In ta fi ƙarfin ku, hukumar ita da kanta ku za ku nuna mata yadda za ta yi. In kuka zo musu da abin nan, saboda ai mu a lokacin kawai tunaninmu shine a matsayin mu na ɗaliban ilimi akwai abin da shi CP ba zai iya yi ba, mu za mu yi shi. Shi ya fi fahimtar bindiga, ya fi fahimtar prison, ya fi fahimtar kaza. To amma mu kuma wataƙila ba fahimtar ba kenan. Yanzu bari ba masu wannan maganan ƙaramin misali.
Yanzu idan aka samu maɓannaci guda ɗaya a cikin unguwa, waye aka ce ba zai iya kai wannan yaron da mahaifin shi kotu ba a cikin al'umma? Babu. Kowa zai iya shiga kotu. In kun samu maɓannaci a cikin unguwanku, kuka taru kuka kai shi kotu, ba ku taimaki kanku ba?
An taimaka.
Yawwa, hukuma ta yi doka, ta yi abin nan.
Sorry, wa alaikum assalam.
Malam Abdulrahman, barka da aiki.
Na ƙarshe kenan. Barka dai, wa ke magana?
Sunana Matar Ibrahim Farashi daga Potiskum, Yobe State.
Daga?
Yobe State, Potiskum.
Na'am Muntari, muna tare da kai Muntari.
Yawwa, ina jin daɗin wannan program naka, shi yasa baya wuce ni.
To alhamdulillah Muntari.
Wato wannan bayanai da manyan malamai suke.
Na'am.
Sai suka sa nema in dan ba da abin da yanzu muka sa a unguwarmu yanzu haka.
Na'am.
Idan ƙarfe 11 ta yi.
Eh.
To akwai samari majiya ƙarfi wanda muka sa.
Na'am.
Su suka zo suka ce su za su iya yin wannan aiki. A sama masu wusul da za su na furawa.
Masha Allah. Allah sarki.
A sama masu toci wanda za su na amfani da shi.
Na'am.
To wallahi a kullum sai an kama kaman mutum uku, mutum huɗu. Wanda sata ne suke, wani ma za ga dan bala'i ya sha ƙwayar, sun je sun sato ko buhu na masara. Sai su raba ko gida uku da za su iya ɗauka. Washe gari zai su haɗa idan su sayar samu kuɗin shan ƙwaya.
Subhanallah.
Ba ma yadda mu ba wa 'yan sanda ba don wani abu ba, saboda idan mun ba wa 'yan sanda sai mu ga yaro ya zo yana yawan sakan hanya. To sai mu zane mutum sai ya yi alkawari cewa ba zai sake yin irin wannan abun ba.
Gaskiya ne.
A sa ka riƙe sanda a bayan wuya kamar Bafulatani, wancan ma ya riƙe ɗaya ɓangaren, sai a riƙe su.
Malam Muntari, ban katse ka ba, ga wata shawara a gurguje, kar ka kubuce mun. Idan kun kama su irin waɗannan mutanen, ku kuma samu wani team wanda su ba masu ƙarfi ba ne, team ne na masu ƙwaƙwalwa, wanda za su rinka zama suna tattaunawa da yaran nan, kuma a buɗe musu aji a rinka karantar da su Ƙur'ani. In Allah ya yarda wata rana sai an fito wannan patrol ɗin ba a samu wanda za a kama ba.
To insha Allah, Insha Allah za mu gwada wannan ɗin ma.
Yawwa, insha Allah. Yawwa,
To yanzu dai a unguwanmu in ka ji wusul da asuba, kuma yawanci daga ƙarfe 3 abin yake farawa.
Na'am.
So duk lokacin kowa kaga mai bacci yana, sai mu da yan tsirari da yan nan manyan da muna masallaci. Mu ji an koro, kaga mun sa ko itace an tare, mutum ya zo ya tuntube ya faɗi ya tashi dai kamun ya ji ya miƙe a kame shi. Haka dai yanzu muke fama, an gwada mu ta samu sauƙi.
To alhamdulillah.
Har ma wasu ɓangare a cikin gari wallahi yanzu Allah ya kawo su ma su fara koyon irin namu.
Kun tsaya jiran gwamnati da kuma har yanzu kuna nan ba ku
To Allah ya saka alkhairi malam.
Allah ya jagora, Allah ya jagora.
To mun gode, mun gode malam Muntari, mun gode.
Allah ya jagora. Masha Allah, ta yi lafiya da safi.
Da na ce na ƙarshe ne, amma bari mu ɗauki wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana? Na nesa ne shi ma ya tsinke. Na'am, a gurguje lokacin da aka ɗiban ma wannan fili ya kawo jiki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Eh, a gurguje wa ke magana?
Muna magana da Aliyu Muhammad Tu daga Misau.
Aliyu Muhammad daga Misau. A gurguje me ya tambayar ka Aliyu?
Kawai ni gaisuwa ne gare ku, musamman doktor da Allah gafarta malam.
To muna godiya ƙwarai Malam Aliyu.
Ina muku addu'a Allah mai da ku gida lafiya.
Amin Malam Aliyu, mun gode ƙwarai.
Na gode da wannan maudu'i da kuke.
To mun gode Malam Aliyu. A gurguje zan ba kowane malami dama, amma kafin nan bari in fara da shi likita mishi wata tambaya. Ɗazun malam ya maganar, Malam Sale nake jin cewa alluran da ake yi akwai mai tsada ta dubbai, akwai ta 20. Dokta, wajen illa suna da bambanci?
Duk suna da illa. Gaba ɗayansu suna da illa. Kamar yadda ya faɗa gaskiya ne, akwai wanda suke da tsada, akwai kuma wanda suke da arha. Amma dai a mafi a'ala a sani cewa dukansu suna da illa, duk suna damaging ƙwaƙwalwa. Kuma kowanne zai iya kai mutum ga halaka na ciwo ko mutuwa ko kuma makamancin haka. Dukansu suna da illa matuƙa.
To Allah ya saka da alkhairi. Yanzu nasiha ce nake so kowa ya yi ko ya faɗi kalmar da yake ganin da ya samu dama zai iya faɗanta cikin minti guda kafin mu rufe taron shirin. Bari mu fara da Sheikh Saleh.
So abin da nake so dai, kamar yadda tunanin mutanen game da Dr. Malam Abdulmajid ya faɗa, cewa kada a tsaya cewa wani sai ya yi, wani mutum ɗin da kake tunani zai iya yi, shi kansa ma kila bai da wannan tunani. Zan ba da misalai guda uku a gurguje. Mun je wajen kwamishina na 'yan sanda, yana da wani ra'ayi, a cikin minti 5 muka canza shi daga ra'ayin da yake ya dawo namu. Mun je ma'aikatan shari'a na ƙasar nan na jihar Kaduna, mun samu shi mai kula da abin da ya shafi prosecutor, director na abin da ya shafi abin nan ɗin. Yana da wani ra'ayi da muka maga bayani, muka dawo da shi daga ra'ayinsa ya dawo. Akwai wani mutum daga Badiko, yana da rikici da wani yara shekara da shekaru, har baya iya zo gidansa. Tunani kawai, a waya muka yi magana da shi, muka gamsar da shi ga hanyar da zai bi domin ya samu zaman lafiya da shi da yaron, duka suna mana godiya. To saboda haka tunani ne, kowa zai tashi yayi abin da ya kamata.
To Allah ya saka alkhairi. Dr. Abdulmajid.
To a gurguje, a duk lokacin da mutane suka samu kansu cikin ɗimuwa irin wadda muke ciki, to kuma ƙofa ce ta samun lada da kuma ware kanka ka zama wani vigilante, wani ma'aikaci a wannan ɓangaren. A kowane hali kake ciki, ko na talauci ko na walwala, akwai gudunmuwa da zaka ba wannan al'umma. Ka taimaka ka kawo gyara, amma sai ka sa wannan cikin tsarin rayuwanka, kuma sai ka yarda cewa kai ya kamata ka yi ba wani ba. Ka daina kuma zargin kowa, ka zargi kanka. Mu ɗin nan muna zargin kanmu ne, shi yasa kullum muke wannan aikin. Da mun zargi maƙwabtanmu ko shugabanmu ko wani, to da ba za mu yi ba. Kowa ya sa wannan a ran shi, to za mu samu ci gaba insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Doctor.
To, Malam Abdulrahman, a gurguje ina so sanar da jama'a cewa a shaye-shaye matuƙar ya kai wani matsayi, ɗan adam baya iya daina da kanshi saboda wasu dalilai na ciwon ƙwaƙwalwa.
Ba zai bari ba.
Wai yakan yi wahala ɗan adam ya iya bari da kanshi. So duk wanda ya samu kanshi a wannan halin, yana da kyau matuƙa ya je asibiti don a yi mashi magani. Akan yi treating.
Amma da magani za a iya taro shi?
Za a iya taro shi. Shi yasa a treatment ɗin yake mukan ce akwai primary, secondary and tertiary. Primary irin wannan faɗakarwar da ake shine primary, because shi is preventive. Wanda bai fara ba ya ji illan shi da hatsarin shi a addinance da lafiya da mu'amala da komai da komai, duka domains na rayuwar ɗan adam, don kada ya fara.
Na kariya ne.
Wanda ya fara abin bai mishi illa ba, yana so ya daina, in ba zai iya bari da kanshi ba, ya nemi mafita. Akwai a likitance ana da magunguna da kuma hanyoyi da za a taimaka mishi domin ya daina. Wanda ya yi nisa ko kuma ya lalata mishi ƙwaƙwalwa, shi ma yana iya zuwa don a yi mishi rehabilitation, a dawo da shi kan hanya don ya samu lafiya.
Kuma za a iya dawo da shi ɗin?
Insha Allah. In Allah ya yarda.
To Allah ya yarda.
Akan sami nasara sosai.
Na'am, ya Sheikh.
To, alhamdulillah, ni kiran da nake yi gare mu gaba ɗaya al'umma shine ‘ya'ya da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu kyauta ce daga Allah. Ita kuma kyauta ana ganin mutum ya karɓi ta ne, ya mutunta ta idan aka ga yanda ya karɓi kyautar da ya kula da ita kuma yanda yake kulawa da kyautar. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi a cikin Alƙur'ani ya ce yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya kira ‘ya'ya da cewa kyauta ce daga Allah. To bai yiwuwa Allah mai girma da buwaya ya ɗauke ka, ya zaɓe ka, ya baka kyauta, sannan kuma wannan kyautar da Allah ya yi maka baka ɗauke ta da ƙima da daraja ba. Ƙimanta ta da darajta ta shine ka zo ka bi me Allah yake so ka ɗora wannan kyautar a kai, ya yake so ka mu'amalance ta ka yi, to wannan ya nuna ka ɗauki kyautar Allah da ƙima. Idan kuma kai watsi da kyautar, ka nuna kai kawai rayuwa ta yi maka zafi, al'amuran rayuwa sun yi tsanani, don haka baka damu da kyautar ba, ita ma kyautar koma ina za ta taje, wannan ya nuna ka butulce ma Allah subhanahu wata'ala. Kuma sakamakon butulce ma Allah yana da sakamako mummuna a nan duniya, kuma yana da mummunan sakamako a lahira. Da haka mu kiyaye wannan kyauta ta Allah, mu tsaya mu karɓe ta a matsayin kyauta, kuma mu mu'amalance ta irin yadda Allah yake so a mu'amalance ta. Allah mu zai tambaya akan waɗannan ‘ya'ya da Allah ya bamu kafin ya tambayi gwamnati ko hukuma akan nauyin da Allah ya bamu na ‘ya'ya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya bamu ikon kiyayewa.
Amin ya rabbi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa 2. Amma kafin mu rufe tabarman shirin, ga masu buƙata suna iya bibiyan mu a shafin Facebook Tafarkin Magabata ko kuma Tafarkin Magabata a YouTube TV. Sannan ga wanda yake buƙatar wannan karatu kuma, za a iya tura masa a lambar waya ta hanyar WhatsApp. Wannan lambar wayar 090 96132199. Idan kana buƙata a tura maka wannan karatu da aka yi da kuma faɗakarwa, to ka yi amfani da wannan lambar waya 09096132199. Kai sallama, insha Allah ta'ala za a tura maka. Hakan nan kuma in ta hanyar Telegram kake buƙata, za a tura maka shi ma idan ka je ka nemo DITV Dausayin Musulunci, kai sallama, ka nemo DITV Dausayin Musulunci, ka shiga cikin wannan shafi, in Allah ya yarda za a tura maka wannan karatu shi ma. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na kusan awa 2. Sannan muna godiya ga dukkan malaman mu guda huɗu, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Muna kuma godiya ga mai ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Sai abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri na nesa da na kusa, ɓangaren talabijin da kuma rediyo, injiniyoyi, duk muna godiya su ma Allah saka da alkhairi. Jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad, duk a madadin su ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallahu. Assalamu alaikum ya Sheikh. Assalamu alaikum. Doctor, assalamu alaikum ya Sheikh. Mun gode ƙwarai.